فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwan musulmi masu sauraronmu kusa da nesa, da waɗanda suke sauraronmu suke kallon mu kai tsaye, da waɗanda za su saurare mu kuma su kalle mu ta hanyoyin na'urorin yaɗa bayanai na zamani. Yanzu da muke magana kwatankwacin ƙarfe 8 ne da minti 20 na daren 24 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1428, kuma daren Litinin, wanda ya daidai da 2 ga watan Disamba shekara ta 2007. ‘Yan uwa musulmi, ga mu a tsaye a number 41 Maje Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Za mu gabatar da wani shahararre ko kuma gagarumin wa'azi da muka sa mishi take da cewa ilimi rayuwar ɗan adam. Wannan wa'azi zai zo a bisa tsari ne na jeren giyar darussa masu ainihin yawa ƙwarai da gaske, ba don komai ba saboda muhimmancin abubuwan da muke so mu tattauna. Kuma kamar yadda za a zo a ji a cikin wannan wa'azi namu, harka ta ilimi ba harka ce wadda yake za a ce a ainihin wato ci ta dare ɗaya a tashi a watse ba. Domin yana daga cikin tsari wanda za mu tattauna a yau shine ƙoƙarin yadda mai gabatar da karatu ko wa'azi ko lacca zai yi taka tsantsan game da lokutan shi don kai ya gundurar ko ya gajiyar da jama'a. Don haka in Allah Maɗaukakin sarki ya so, ƙarfe 10 daidai za mu ainihin tsaya da wa'azin, sai mai amfani da 'yan mintuna kaɗan domin amsa tambayoyi. Wato dai ba za mu wuce ƙarfe 10:30 ba insha Allah. Sannan gobe za mu ci gaba da wannan wa'azi insha Allahu ta'ala. To kuma babu abin da aka san zai faru dangane da abin da zai biyo baya sai Allah Maɗaukakin sarki. Abin da muke fata shine Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana alheri. Jama'an musulmi, wannan lacca ta yi daidai da a gabatar da ita a wannan lokaci, kuma ta dace a gabatar da ita a wannan ƙasa tamu mai suna ƙasar Zakzak, wadda Yahudawan mulkin mallaka wai suka mai mana da ita Zazzau. Wannan ƙasa ƙasar sarki ce daga cikin sarakunan musulunci waɗanda suka assasa cibiyar yaɗa ilimi a wannan ainihin ƙasa ta Zakzak. Dattijo, babban malami, mutumin kirki, malamin sunna, malamin hadisi da fiƙihu, malamin tauhidi, shine Sarkin Zazzau Jatau. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Yana daga cikin lokutan da muke fata wata rana domin mu tunatar da 'yan uwanmu zage-zage dangane da asalinmu da kuma matsayinmu, daga ina muka taso, a ina muke, ina za mu je game da harkar ilimi. Wato ita wannan ƙasa tamu ta Zakzak ba abin da ya kafa ta sai ilimi. Mu zage-zage ba 'yan kasuwa ba ne, ba kuma manoma ba ne. Babu wani abu da ya karɓe mu gaba ɗaya, ma'ana babu wani abu da yake kan gidanmu sai ilimi. Don haka wannan lacca ko kuma wannan wa'azi yana da alaƙoƙi da junan shi, da na ce ilimi rayuwar ɗan adam. Wato ɗan adam kaɗai zai iya rayuwa ne da ilimi, kuma ɗan adam zai mutu sadda aka ce babu ilimi, kuma mutuwar da ta fi mutuwar rai, domin mutuwa ce da Bahaushe ke kiranta ƙiƙam.
Idan Bahaushe ya ce ƙiƙam, wato ga kamatacce gam amma kuma da rai, shine jahili kenan, kasgi, baƙin jahili. To wannan shine ake cewa yayi mutuwar ƙiƙam. Gashi dai yana ci, yana sha, yana jima'i, yana haihuwa, amma kuma matacce ne. Mawaƙi ya ce, "Aljahiluna mauta qabla mautihim." Jahilai tun kafin su mutu matattu ne. Wal alimuna, su ko masu ilimi fa ahya, wa in matu fa ahya, ko da sun rasu to ainihin rayayyu ne. Jama'ar musulmi, wannan ƙasar tamu, kamar yadda na faɗi, akwai wata al'ada da na san Fulani sun shahara da ita, shine sai a ce ai dabba kaza kan gidan suwana ce. To abin da nake nufi shine mu 'yan adam babu wani abu da yake kan gidanmu sai ilimi. Sannan kuma a cikin 'yan adam, bil akhas mutanen ƙasar Zakzak, babu wani abu da ya karɓe su ya zama kan gidansu sai ilimi. Don haka duk bazazzagin da ya ce ba zai ainihin raya wannan kan gidansu ba, to za ka ga kuma duk harkar da ya kama ba ta karɓe shi ba. Ku duba jama'a, kasuwanci bai karɓi mutanen ƙasar Zazzau ba, noma bai karɓe su ba. Har yau wani abu ya gagare shahara a wannan ƙasar sai me? Sai ilimi. A gwada mana a yi, ko kasuwar duniya za a gina a wannan ƙasar ba za ta karɓu ba. Ba wai baki muke mata ba, amma a gina makaranta ko yaya sai ka ji Allah ya zuba mata albarka. Wannan shine hasken tsarkin zuciya da ke cikin zuciyar mutumin da ya assasa wannan jami'a. Na ce wannan jami'a, ina nufin ƙasar Zakzak ita kanta jami'a ce, ba wai Ahmadu Bello ba. Ahmadu Bello faculty ce a wannan ƙasar. Ina fatan mun gane. Sarkin Zazzau Jatau babban malami ne na hadisi da tauhidi da fiƙihu, ya ƙware da ilimin hisabi, kuma ya ƙware game da al'amarin da ya shafi ilimi na tauhidi. Wannan sarki asalin shi Bafulatani ne. Sai mun zo sadda za mu cikakken tarihin shi, za ka ji yadda aka yi karatu da irin yadda ya taso. Mutum ne bawan Allah salihi, ɗaya daga cikin bayin Allah waɗanda ake kyautata musu zaton suna daga cikin manya-manyan waliyan Allah, domin yana daga cikin mujabud da'awa. Idan Sarkin Zazzau ya maka addu'a kowace iri ce, da ikon Allah sai Allah ya karɓa, ko mugunya addu'a ce. Sai dai malaman tarihi suka ce ba ma yayin muguwa addu'a saboda haƙuri. In aka cushe shi, madadin ya muguwa addu'ar sai juya ta ta zama ta alheri ko kuma ya yi shiru, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Wanda duk yadda da Allah da ranar lahira to ya faɗa alheri, in ko ba haka ba to yayi shiru. Wannan bawan Allah aka ce ba a taɓa tsintar wata mugunyar kalma ko wata mugunyar addu'a ga wani ga musulmi daga ainihin bakin shi ba. Allah ya gafarta mishi. Malami ne, Allah ya bashi sarauta. Yana cikin sarautar sai ya ji labarin wani malami Basakkwace ɗan uwan shi Bafulatani ya bayyana, shine Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Yana wa'azi, yana karantar da mutane tauhidi, yana koyar da su Alƙur'ani da sunna, yana cewa a bar bid'a a dawo kan hanyar da malaman farko suka bari a kai. Amma sai ya samu labari abin da ya, kamar yadda yake faɗi da kanshi, ce sai abin ya gigita shi yayin da ya ji wai mai irin wannan da'awar ake ƙaryatawa, wai mai irin wannan da'awar ake faɗa da shi. Sai ya kaico da waɗanda ke faɗa da shi, yayin da shi kuwa sai ba da gaskiya a cikin da'awar, ya ce dama mu akan haka muke. Don haka duk wani bazazzagi ya saurara ya ji, bid'a ba ta karɓe shi ba, kuma ba kan gidansu ba ce. Shirka ba ta karɓe shi ba, kuma ba kan gidansu ba ce. Hadisan ƙarya ba su karɓe shi ba, kuma ba kan gidansu ba ce. Jahilci bai karɓe shi ba, kuma ba kan gidansu ba ne. Sarkin Zazzau Jatau sai ya rubuta takarda zuwa ga Ɗan Fodiyo, yana bayyana farin ciki da bayyanar Ɗan Fodiyo, da kuma nuna mara goyon baya akan wannan da'awar, da kuma nuna shi da jama'a shi dama su akan haka suke. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su da ya bayyana wannan da'awar a hannun wani bawa daga cikin bayin Allah, don haka tafiyar ɗaya ce.
Jama'ar musulmi, wannan shine dalilin da ya sa Shehu Usmanu ya naɗo gayyar malamai iri-iri, nau'i-nau'i, da manya-manyan littattafai ɗibga-ɗibga, aka turo su ƙasar Zazzau cewa to a zo a mara wannan bawan Allah a ci gaba da harkar da'awa. Don haka duk sarakunan ƙasa Hausa kakaf babu wanda bai faɗa da Ɗan Fodiyo ba sai Sarkin Zazzau Jatau. Dukansu sai da suka yi faɗa da shi, sai da suka zage shi, sai da suka la'ance shi, kuma sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya karya mulkinsu. Kai, Sarkin Kano na wannan lokaci ta kai ma da aka kai mishi takarda daga Ɗan Fodiyo cewa ga Ɗan Fodiyo ya bayyana yana kira zuwa ga ainihin sunna, wato addinin da Annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wato da ya dubi takardar sai zunduma ashar, ya yayyaga ta, sai Ɗan Fodiyo ya mai addu'a irin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wani baƙin bamaguje mai suna Kisra na ƙasar Farisa. Yayin da manzon Allah ya aika mai da takarda yana kiran shi zuwa ga addinin musulunci, shi ma sai ya ga takardar ya a shari'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mishi addu'a, sa'an nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai baki, ya ce ala mazzaqa Allahu mulkahu kama mazzaqa risalati. Ya Allah, ka yayyaga mulkin shi kamar yadda ka ainihin yayya, kamar yadda ya yayyaga takardata. Jama'a, Allah ya karɓi wannan addu'ar, domin ƙasar Farisa, jama'a, ta fi tarayyar Soviet wadda ta rushe faɗi da girma. Ƙasar Farisa ta fi tarayyar manya-manyan jihohi na Amerika a yau, don Amerika, jama'a, ba ƙasa ɗaya ba ce, ƙasashe ne ɗibga-ɗibga masu ɗimbin yawa a ƙarƙashin Amerika, don haka ake ce mata United States of America, wato tarayya ko gamayyar ƙasashe waɗanda su suka haɗu ake kiransu ainihin Amerika. Idan jama'a sun fahimci wannan bayanin nawa da kyau da nake gabatarwa, sai a gane ƙasar Farisa ƙatuwar ƙasa ce mai girma irin wannan. Amma da sarkin ya yaga takardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi mishi wannan irin addu'a, ya ce Allah ya kyakketa mulkin shi. Jama'a, ƙasar Farisa sai da ta gutsu-gutsu ta rage, yanzu babu abin da aka sani da ƙasar Farisa sai ƙasar Iran ta yanzu. Wanda in ka ɗauki ƙasar Iran a yanzu ka tsoma ta a cikin ƙasar Farisa ta da, to kamar a ce ƙwayar ido ce ga jiki. Ƙwayar ido a jiki ɓangarori nawa ta mamaye? Ɗan ɓangare kaɗan ne ta mamaye na daga ɓangarorin jiki. To sai Allah ya kacaccala mulkin, wasu ɓangarorin suka koma suka zama masu cin gashin kansu, wasu ɓangarorin suka koma suka ainihin zama ƙarƙashin wasu manya-manyan ƙasashen. Ma'ana ƙasar Farisa dai ta kace-kace ta lalace saboda wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai baki ya ce idza halaka Kisra fala Kisra ba'dahu. In wannan Kisra ya mutu, ba za a sake samun Kisra ba bayan shi har abada. Har abada ba za a sake samun wani sarki da za a naɗa mai kambin sarauta da za a kira shi Kisra a ƙasar Farisa ba. Yau ai ba ƙasar Farisa ma, ƙasar Farisa ma ta watse. Don haka sarkin Kano a wannan lokacin da ya keta takardar Ɗan Fodiyo, sai Shehu Ɗan Fodiyo ya mishi wannan addu'a, ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya lalata mulkin shi, Allah ya wulaƙanta mulkin shi. Wanda a wannan lokaci ko da littafin da wani babban malami mutumin ƙasar Kano ya rubuta mai suna Kano ta Dabo Cigari na Alhaji Abubakar Dokaci, ya ce a wannan lokaci an samu wani yaro kullum gari ya waye sai ya riƙo risalar shi cikin fiƙihun Malikiya, ya riƙo zai wuce zai tafi makaranta. Shi kuma sarkin da ke kan gadon sarauta, bokayen shi sun mai bugun ƙasa, sun gaya mai cewa wanda duk ya fito kuka haɗu haɗuwar farko bayan fitowar ka fada, to shi zai gaje ka a mulki. Sai da ya haɗa kwana 3, in gari ya waye in ya fito da safe, yana fitowa sai ga wani ɗan yaro mai suna Abdullahi Bafulatani, sai gan shi da risala sai wuce. Kwana na ɗaya, kwana na biyu, kwana na uku, sai ya kira shi ya gargaɗe shi ya ce a hir aka sake wucewa ta gaban fada. Yaro ya ce ranka ya daɗe, na ji. Kashe gari sai sarki ya sammako sai zauna bayan fada, yana dawa bayan fada kuma yaro ya kauce wa dokar jiya ko?
Yana dawowa sai ya wuce, sai suka haɗu. Nan ma kwana 3 haka, ran na uku ya mishi gargaɗi. Yadda waɗannan 'yan tsubbu nashi suka faɗa mishi cewa yaron da za ka fara gani in ka yi asubanci ka fito ko ka yi sammako ka fito shi zai gaje ka, haka abin ya faru. Aka samu Abdullahi shine sarkin Kano na farko daga cikin sarakunan Fulani na ƙasar Kano. Na yi maka ishara ka koma ka karanta littafin Kano ta Dabo Cigari. Wannan littafi da Hausar boko aka rubuta shi, kuma maɗaba'ar Gaskiya Corporation da ke nan Zariya su suka buga shi. Allah ya taimake mu. Idan jama'a sun gane wannan da kyau, sai mu gane ashe yana daga cikin tarfawa garinmu nono da Allah ya yi mu mutanen wannan ƙasa ta Zazzau, shine da Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu tun farko sai ba mu sarki malami, sarki mai tauhidi, sarki mai tsarkin zuciya, sarki mai tsoron Allah. Da ya ji gaskiya ta bayyana a wurin wani sai bai yi hassada ba, sai ce gaskiya ce. Wannan yadda da gaskiyar jama'a ita ce farkon tarihin zaman ƙasar Zazzau da ake cewa Zaria birnin ilimi. In ka shiga cikin Zaria za ka samu Babarbare, amma malami ne. Za ka je ka ga Banufe, malami ne. Za ka je ka ga Bayarabe, malami ne. Za ka ga Ibira, malami ne. Ka je ka ga Bahaushe, malami. Ka je ka ga Bafulatani, malami. Kusan duk wani nau'i na ƙabila sai ka ga malami a cikinsu a cikin Zaria. Kuma wani abin mamaki me ya zo, shi ma fa ya zo koyan karatu ne, amma daga nan sai narke, shi ma ya zama Bazazzagi. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Don haka shiga cikin Zaria ka gani. Abu na biyu, sakamakon waccan albarkar jama'a, duk wani gida da ka kewaya a cikin ƙwaryar garin Zaria kakaf ban rage ko ƙwaya ɗaya ba. Wannan binciken tun fiye da shekara 60 aka yi shi, kuma haka yake har yau, ba a gano kuskuren shi ba. Duk wani gida da ka gani a Zaria, in ba malami akwai alƙali, in ba haka ba malami ne ya kafa shi, in ba haka ba alƙali ne ya kafa shi, bi salsalar shi. Babu wani gida da wani kasurgumin jahil ya je sai fili ya kafa. Babu wani gida da za a samu wani manomi ne ya je kafa ko wani ɗan kasuwa ne. A'a, asali za ka ga kusan gidan malami ne ko alƙali. In ba haka ba to akwai malami gidan ko alƙali a yanzu, ko kuma a tarihin gidan an samu malami ko alƙali. Ku je ku bincika cikin garin Zaria, ƙasar Zazzau kenan. Albarkar yadda da gaskiya da riko da sunna da marawa mutanen gaskiya baya da Sarkin Zazzau Jatau yayi. Jama'a, wannan tarihin ne Sardauna ya duba da ya tashi kafa jami'ar da tafi kowace a yankin Arewa, ya zo ya kafa ta a nan ƙasar Zazzau. Shine tarihin dalilin kafa Jami'ar Ahmadu Bello a garin nan. Sannan sai Allah ya zuba wa garin wata albarka. Duk wata makaranta da ake fama da ita a duniya muna da irinta a garin nan tun lokacin ana manya-manyan secondary school. Kaga dai a garin nan aka ɗauko kwalejin da kowane shugaban ƙasa da manyan mutanen ƙasan nan nan suka yi ta, nan suke alfahari. Aka ɗauko ta kacokam daga ƙasar Katsina aka dawo da ita garin nan, aka sa mata Barewa Kwaleji. Ina ma'anar Barewa Kwaleji? In baka san sirrin sa mata barewa ba, shine kirarin da Bahaushe yake cewa barewa ba te gudu ba, dan te rarrafe. Ma'ana Sarkin Zazzau Jatau ba ya yi karatu ba, ku 'ya'yan zage-zage ku ki karatu. Shine ma'anar barewa fa. Shine ma'anar barewa fa. Yawwa jama'a mu gane, don haka barewan nan da kake gani karin magana ce. Wai ba zai yiwu barewa te gudu ɗan te rarrafe ba, shi ya yi karatu to bai yiwa 'ya'yan zage-zage kuma su zauna jahilai. Jama'a mun gane wannan da kyau? Na ɗaya kenan. Na biyu, kawo wannan makarantar garin sai Allah ya ƙara zuba wa makaranta albarkar da yake da can ba ta da ita. Sannan sake kewayawa a ƙarƙashin ƙasar Zakzak ɗin nan tun a shekarun baya, shekaru 20 zuwa 30, an haɗa duk wata irin sakandare da ake da ita. Kun ga dai muna da technical a ina? A Soba. Wannan technical ɗin nan a Soba, Soba ƙasar Zazzau ce. Jama'a in ba ku san Zazzau a yadda take ba, tun daga nan da nake magana Zazzau ce har cikin Abuja. Duk ƙasar Zazzau ce jama'a. Duk ƙasar Zazzau ce. Nan in ka doka tun daga nan har sai ka shiga Faki ka gota, duk ƙasar Zazzau ce.
Dan a karkaje an ce duk waɗannan da in ka kama nan hanya duk Abuja Zazzau ce jama'a. Shi yasa zaka ji Sarkin Zazzau na Suleja. To ya aka yi Sarkin Zazzau na Suleja? Danginmu ne suka koma can, nan kuma wani tarihi ne sai ran da aka shigo shafin shi. Ina fata an gane. To, idan kun gane wannan da kyau jama'a, sai ku gane ashe Allah ya albarkaci garin. Dubi tun a wancan lokaci muna da me? Muna da commercial college. Duk wata secondary da ake nema. Dubi a wancan lokacin, in ka cire waɗannan makarantu na secondary, ɗaga zuwa sama, a nan ƙasar Zazzau akwai shahararriyar polytechnic, ita ce Kaduna Polytechnic. Kaduna ma Zazzau ce jama'a, yau Abuja ma ta zama Zazzau balle Kaduna? Ina fata an gane. Ɗaya kenan. Sannan sake komawa, tun a lokacin muke da Advanced Teachers College, muna da ita ta Kafancan. Sannan kuma muna da ita a nan Zaria, wadda a yanzu ita ce waccan ta zama FCE ta nan Zaria, waccan kuma ta zama College of Education. Duk waɗannan makarantu ne waɗanda tsagwaron ilimi ne na koyi ka koyar ake koyarwa a cikinsu. Advanced Teachers College, ATC, da kuma College of Education, ma'ana waɗannan duk makarantu ne, cibiya ce ta ilimi. Har aka dawo yanzu Federal Government ko kuma Federal College of Education ko F menene? FCE, Federal College of Education. Duk waɗannan makarantu jama'a sun tattaru a wannan ƙasa. To jama'a, wallahi yana daga cikin hikimar gudanar da wannan laccatawa. Kun dai ji kaɗan daga asalin wannan ƙasa jama'a. Ina fatan mun gane. Kaɗan daga cikin asali da tarihin me ya kafa wannan ƙasa, ya aka yi ƙasar nan ta yi albarka. To sai wani abin tsoro ya fara faruwa a wannan ƙasa tamu ta Zazzau. Wannan abin tsoro shine sai ya zama 'ya'yan da ake haihuwa garin nan sun fara ƙyamar ilimi jama'a. Sai ka ga 'ya'ya a ƙasar Zazzau gari ya waye, sai ka ga mutum 60 a gidan suna wai suna roƙo, wai sun zama maroƙa. Mutum 60 za ka gani samari waɗanda ba su wuce su je JSS 3 ko SS1 ko SS3 ba, wato ba su wuce makarantar sakandare ba. Sai ka ga yara guda 10 ubansu ya kwaso su, gwarazan samari, za a tafi gidan biki, wai yana koya musu sana'a. Wace sana'a? Roƙo. A nan ƙasar Zazzau jama'a. Jama'a, wannan sharri ne, wannan ba alkhairi ba ne. Da yawanci yaranmu suka fara jan baya game da harkar ilimi jama'a. Yau yaran da suke harkar gwangwan da bola, waɗanda suke taruwa a kudancin ƙasar nan jama'a, mafi yawanci 'yan nan ƙasar Zazzau ne. Jama'a, wannan ba alheri ba ne gare mu. Idan ka sake komawa wata nahiyar, sai ka dawo cikin gida, ka dubi irin ɗimbin yaranmu da suke ƙin makarantun nan da Allah ya kawo mana garin nan, da malaman nan da ilimin nan, sai su koma kawai abin da yake sha'awa a sai mai mota ya rinka ainihin gari kasuwa, ko kuma ya rinka Sabon Gari Zaria, ko kuma ya zama kwandasta yana riƙe bodi, yana riƙe ƙofar mota. Jama'a, wannan ba zai kai mu ga gaci ba. Don kamar yadda na ce, duk abin da za ka zo ka jaraba a garin nan, ka jaraba shi ka gani. Ba baki ne maka ba, kuma ba wani wali da ya baki, amma za ka ga abin ya ƙi tafiya irin tafiyar da ike a wani gari. Yanzu kowa dai ya san in aka ce Baga can ta jihar Borno, to harkar kifi ta karɓe su, harkar kifi ta karɓe su. Amma ai mu ma muna da koguna. Kogin nan na Kaduna babban kogi ne. Yau me yasa ba a so a samu kifi? Mu kuma ba nan ne rabon mu yake ba. In ka dubi ƙasar Zazzau, kewaye take da wuraren noma birjik, amma har yau ba mu shahara akan harkar noma ba. In ka dubi kasuwanni muke da su barka barka tun daga Zaria har Kaduna, amma har yau ba mu shahara da harkar kasuwanci ba. Amma wallahi duk wani ɗan boko jama'a, kowaye ban rage ba, ya yi sha'awa ko kuma yana sha'awar ya yi jami'ar Ahmadu Bello. Haka magana take wannan, halaftu yaminan ghaira zi masnawiyatin wala ilma illa husna dhannin bi sahibi. Wannan magana haka take, babu wata tantama. Duk wani ɗan boko wanda ba jami'ar Ahmadu Bello ya ba, to yayi burin da nan yayi. Duk wani ƙaramin ɗan boko da ke tasowa, burin shi shine yayi jami'ar Ahmadu Bello. Ka kewaye duk laccarorin Najeriya, ban rage maka ko ƙwaya ɗaya ba, za ka same shi da burin Ko da lacca a gayyace shi ya zo ya yi a ABU ta wuni ɗaya ya koma ya tafi. In ko da za a ce professor ka dawo ABU, zai ce maraba lale da wannan offer. Jama'a, duk wannan albarkar ya dace yanzu mu watsar da ita, jama'a, mu zama 'yan gwangwan bola, mu zama maroƙa, mu zama kawai abin da muke riƙe talbodi na mota? Jama'a, ku karanta farkon Suratul Baqara, ku ji gwagwarmayar da aka yi da Iblis akan yawa Annabi Adamu sujuda yaki. Ƙarshe wannan gwagwarmayar da aka yi ta, Iblis ya ƙi ba da kai. Mala'iku kuma su kuma suka tado da shawara da suke ganin cewa bai kamata a halicci Adamu ba, saboda in an halicci Adamu akwai yiwuwar zai zo ya yi kisan kai, ya yi ɓarna, ya yi fasadi a bayan ƙasa shi da 'ya'yan shi. Mala'iku ba suna faɗin haka ba ne don hassada, suna faɗin haka ne saboda an taɓa yin wata halitta kafin Annabi Adamu, sunanta aljanu. Sun zo sun yi kisan kai, sun yi ɓarna a bayan ƙasa. Don haka da aka kwaranye su a duniya, aka kore su, aka kashe na kashewa, aka ce kuma za a sake yin wata halitta, sai suka ce, "Ya Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak?" Ya Allah, kuma za ka sake kwatawa, ka sake yin wata halittar da za ta barna da zub da jini? Ga mu muna tasbihi, muna haɗa da gode maka, muna girmama ka. Ya Allah, me kake buƙata da wannan halitta? Barna za ta yi kawai. Wallahi ba hasada bace. Tun malaman tafsiri suka ce ba hasada bace, dan hasada ciwo ne, ciwo ne daga cikin cututtuka na saban Allah da ke zuci. To mala'iku sun tsarkaku daga haka, amma suna ganin abin da ya faru ne yasa suka fahimci fa za ta sake faruwa. Amma me ya biyo baya? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to shi dai ya gama zartar da shawara, don haka sai ya halicci Adamu. Inni a'lamu ma la ta'lam, na san abin da ba ku sani ba. To me biyo baya? An halicci Adam, an gwada ilimin Adam da ilimin mala'iku. Ilimin mala'iku sai ya zama cikin cokali ne, ɗan hikkon nana, in an gwada shi da ilimin da Allah ya baiwa Annabi Adam. Wannan aya da Adamu, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, wa allama Adam al'asma'a kullaha, Allah ya sanar da Adamu al'asma'a, sunaye duka. Ka je ka samu wani malami wanda ya ƙware a field na education, wanda kuma yake musulmi ne, kuma yana comparative in his scientific methodology, wanda a cikin binciken shi yana haɗa karatun shi na boko da na musulunci. Ka je ka ga zai ce maka, "This is the origin of all sciences." Dukkan ilmomi gaba ɗaya kun ji farkonsu. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Adamu ilmomi gaba ɗaya, sunaye gaba ɗaya. Dukkan ilimi yana fara daga suna ne, jama'a. Ka duba da kyau ka gani. Don haka 'yan firamare da 'yan islamiyya da suna ake fara musu. Eh, sai a ce, "This is a boy, this is a girl, this is a man, this is a woman. Mr. Salami is a man, Mrs. Salami is a woman." Ba da haka ake fara 'yan boko 'yan ƙanana? Da me ake fara musu? Da sunaye. 'Yan islamiyya 'yan ƙanana da me ake fara musu? Haza bari, hazihi biba, bari wa biba. Kaga da me ake farawa? Da sunaye. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Wannan shine asalin ilimi. Don haka sai zama duk wani ilimi ana farawa da definition ne. In aka ce maka biological sciences, sai ka ce me biological sciences? Sai a fassara maka physiology, engineering, medicine, pharmacy, Islamic studies, Arabic, duk sai a fassara maka menene. To wa allama Adam al-asma'a kullaha, dukkan sunaye Allah ya sanar da Annabi Adam. Kuma karanta malaman tafsiri, karanta Imam al-Qurtubi da Ibnu Kasirin, me suka ce? Suka ce banda sunayen, sai da Allah ya sanar da Adamu ziyadatan alaiha. Shine Adam ya san kaza, sannan ya san amfanin wannan abin. Kaga in ka san kaza, ka san amfanin shi, shi zai sa ka ɗauko wannan ka haɗa da kaza, shi zai baka wani abu ko? To da haka ake kirkire-kirkire ai. Yanzu wannan microphone ne, Wannan amplifier, in ka san meye wannan, ka san amfanin shi, ka san meye wancan, meye amfanin shi, sai ka gane ashe in an haɗa su shine za su fitar da wani sakamako wanda zai biya buƙata. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Saboda haka wannan shine asalin yadda ilimi ya zo mana mu 'ya'yan Adamu, jama'a. To da wannan daraja da Allah ya ce ya sanar da Adamu sunayen abubuwa duka, sannan sai ce summa aradahum ala almala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqina. Sai Allah ya ce to mala'iku, tunda kun nuna kuna da ilimi, ku professors ne, kun kware, ku 'yan mazan jiya ne, kuna da experience, har kuka gane cewa Adam in ya zo duniya barna zai yi da kisan kai, to ga sunayen abubuwan nan, ku farfaɗe su. Sai Allah ya tattaro duk abin da annabi Adam ya sani, sai nuna mala'iku ya ce to ku bani labarin waɗannan abubuwa, ku yi bayani a kansu, ku yi mana karatu, ku yi tafsiri da fashin baki a kai. Mala'iku me suka ce? Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, yo ai ba mu da ilimi dama sai abin da ka sanar da mu, mu ko wannan ilimin ba kai mana karatun shi ba, don haka ba mu sani ba. Yanzu kun ga sun fara bayyana gazawa ko? Gazawa akan me? Akan sanin abin da Adamu ya sani, su kuma sun ce ba su sani ba. Dan me? Dan Allah bai sanar da su ba. Adamu fa wa allama Adam al-asma, Allah ya sanar da shi. Yanzu nan Adamu ya samu daraja sama da mala'iku ko bai samu ba? Ya samu. Don haka karanta sharhin aqidatu tahawiyya, babban malami Ibnu Abil Izzi al-Hanafi ya ce ingantacciyar magana a wurin malamai masana suka ce idan ɗan adam ya yi ilimi, ya karantu, ya san Allah, ya yi aiki da ilimin nan da ya sani daidai yadda ake buƙata ba tare da ya yi gangancin saɓawa Allah ba, to darajar shi za ta fi daraja ainihin mala'ika. Me yasa? Ya ce saboda shi ɗan adam an yo shi zai iya saɓo, zai iya kyautatawa. To amma har ya gyaru, gyaruwar da ta sa har baya saba ma Allah, to wannan ya kai matuƙa wajen samun ɗaukaka, ɗaukakar da yake mala'ika shi kan dama haka aka yi shi, an yi shi akan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Jama'a, idan kun fahimci wannan da kyau, wannan magana me take nunawa? Tana nuna cewa Annabi Adamu ya samu ɗaukaka saboda ilimin da Allah ya sanar da shi wanda bai sanarwa mala'iku ba ko? To wannan gaskiya ya gama wargaje mana duk wani bayani, ya gama fito mana da fashin baki da bayanai dalla-dalla akan cewa ashe Adamu ya samu ɗaukaka ne akan waɗannan mala'iku ta hanyar ilimi ko? To ɗan adam in yana son ya samu ɗaukaka akan halittun Allah gaba ɗaya, shi ma ta ilimi zai yi. Don haka jama'a, kafin mu tafi da nisa, kada wanda ya sake da ilimi. Ka dubi Adamu, hadisi ya bayyana cikin Sahihul Bukhari ya ce inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi. Allah halicci Adamu ne a yadda yake. Yaya Adamu yake? Tsawon shi kamu 60, faɗin ƙirjin shi kamu 40. Ma'ana Adamu kaɗai in ya zauna nan gaba ɗaya, in ya zaman faɗi wurin nan ya mai kaɗan. Kamu 60 fa jama'a, ba wata falwaya da ta kai tsawon shi. Faɗi kuma kamu 40. Me kamu shine daga gwiwar hannunka zuwa ƙarshen yatsanka, ka auna haka 40, ƙirji kenan, tsawo kuma 60. Ma'ana Adamu ba ɗan jariri aka halicce shi ya girma kamar mu ba, don haka ya ce khalaqa Adama ala suratihi, yadda yake haka Allah ya yi shi, ba girma ya yi ba. Da wannan girman kuma ya koyi ilimin can da Allah ya koyar da shi. Kun gane abin da nake so in ce? Don haka komai girman ka baka kai Adamu ba. Eh, yanzu akwai wanda ya kai kamu 60 nan cikin mu jama'a? Ba wanda ya kai kamu 10 fa. Duk wanda ya kai kamu 10 nan ƙarshen tana gan shi gudu za a fara yi. Ko 'yan Senegal ɗin nan, ko shugaban Senegal ɗin nan sharɓeɓe malam bai kai kamu 10 ba. In ka kai kamu 10 jama'a, sai a rinka tunanin wannan ragowa Adawa ne ko Samudawa. Ina fatan mun gane.
Ashe in kun gane wannan jama'a, wane dalili kake da shi da zaka ce kai ka tsufa tsufan da ba za ka iya karatu ba? Jama'a, wane dalili kike da shi cewa ke kin tsufa tsufan da ba za a koya miki karatu ba? To jama'a, duk wannan maganar da na yi, karfa kumanta har yanzu ban shiga cikin asalin wa'azin da nake so ba. Na yi sharhi ne a kan taken wa'azin da na sa wa suna ilimi rayuwar ɗan adam. Yanzu ne zan fara wa'azin. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jama'a, wannan wa'azi da muka ce mun sa wa ilimi rayuwar ɗan adam, wato mun fahimci cewa gaskiyar lamari in ɗan adam yana son ya yi rayuwa ingantacciya, to sai ya yi ilimi. Domin ba ɗan adam ba, in ka ɗauko ɗan adam a wajen daraja shi yake ƙololuwa, a wajen ƙasƙanci kuma halittar da tafi kowace ƙasƙanci ita ce kare. Duk ƙabilu ba ƙabilun da za ka ga kare yana da wata martaba a wurinsu. Duk ƙabilar da aka tashi zagi, ka juya ko da wanne yare, in mutum ya ɓata maka rai ka ce mai kare. Kun ga dai ban jin yarabanci, to kai bai rabe ne, wani dan uwanka bai rabe ya ɓata maka rai, juya da yarabanci ka ce mai kare, ka gambe kai ka caji ofis ba. Hakan kai in yamuri ne. Da Hausa ko dama aka ce wa mutum kare, to sai inda ƙarfin shi ya ƙare. To balle da Larabci a ce ya kal ta dija. Yanzu kaga Balarabe yana rawa da wannan kallabin nashi, malam yana neman ya watsar da shi a dambe. Kare ya fi kowa kaskanci daga cikin misalan da ake buga na cikin dabbobi ko kuma halittar da Allah ya. Amma duk da kaskancin nan na kare, nassin Qur'ani da sunna suka tabbatar da cewa aka koyar da shi ilimin farauta, in aka yi bismillah aka sake shi, aka je aka samu ya kashe dabbar farauta ta mutu ruris, yana jiran mai gidan shi ya zo, in aka ɗauka sai a feɗe a ci. Me yasa? Saboda malam kare ne ya kashe. Shehu kare shi ma ya zama shehi, za a ci yankan shi. Ya zama shehi, shi ma za a ci yankan shi. Amma ba ku duba karen nan fa, shine aka ce in ya tsoma bakin shi a ruwa, ruwan ya ɓaci. Ba ruwan ba ma, bokitin ma sai an wanke shi so bakwai, ba bakwan ba ma sai an sa ƙasa a wankin farko. Ba wata dabba duk duniya da aka faɗi wannan hukuncin akan ta ko alade. Kare jama'a in ya sa baki a cikin bokiti ya sha ruwa ko wani ƙoƙo ko kwano, na farko ruwan ya zama najasa, na biyu dole a zubar da shi, a ɗibi ƙasa a zuba a wanke so bakwai. Amma fa kuma kaji fa shari'a ta ce, amma in aka koyar da shi ilimi game da farauta, aka sake shi bismillah ya tafi, ya je kamo wannan naman farauta da wannan bakin nashi fa da aka ce in ya taɓa, ku ji fa, sai an wanke so bakwai. Amma a nan wurin farauta ba a ce sai ka reɗe ba, sai ka feɗe abinka ka ci har da inda ya taɓa ɗin, tun da shi malami ne. Kun ga kare ya samu daraja da me? Da ilimi. Jama'a, ka ku zauna da jahilci. Duk wanda ya zauna da jahilci gaskiya ya wulaƙanta asalin shi, kuma ya wulaƙanta martabar da Allah ya mishi. Allah ya ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat. Ka duba da kyau ka gani, dan adam ne kawai Allah ya mai wannan karamar. Dubi biri a daji yake girma, amma baka taba ganin biri duk da wayan shi da hikimar shi da kamar shi da mutum, baka taba ganin shi ya tsinko dan itace zai ci ya je ya wanke ba. Kun san dalili? Jahili ne. Shine kawai dalili. Jahili ne kawai. Don haka da bacteria da duk ko menene haka zai ɗibo, yana ɗibowa sai ya ci. Amma fa ya kama da mutum, kuma yana da wayau da hikima, amma duk da haka saboda jahilcin shi haka yake rayuwa irin ta dabbobi, duk da kamar shi da mutum. To jama'a, abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan laccatawa ina son tsara ta ne, lacca ce wadda kamar yadda na ce gobe ma ina gayyata ku insha Allah ku zo wannan lacca. Abin da zan fi ba da ƙarfi a yau shine game da tarihin ilimi, kamar yadda ka ji na yi tarihin ilimi a asalin shi tsakanin mu ‘ya'yan Adamu da tarihinmu game da ilimi, tsakanin mu ƙasar Zazzau da tarihinmu da ilimi. To ina son kuma in kawo mana yadda tarihin ilimi ya fara a musulunci, Abin da zan ba da ƙarfi kenan a yau dangane da matsalar tarihi. Sannan kuma idan da lokaci, da izinin Allah, zan ba da ƙarfi game da wani abu da ake kira gishiri a cikin ilimi. Shi ilimi ana ce mai gishirin zaman duniya ko? Amma ni kuma ina cewa gishirin zaman duniya, farfesun zaman lahira. Ilimi kenan. In kana son ka ci farfesun lahira, to kai ilimi. In ba haka kuma za ka ci zaƙumiya. Zaƙumiya kai ka ko da Hausa ka ce zaƙum, ka san ba za ta yi daɗi ba. To ƙaya ce zaƙum. Ina fata an gane. Na ɗaya kenan. To ni abin da nake gani, ilimi ba zai taɓa samun haske da albarka ba sai an barbaɗa mai wannan gishirin, shine mai ladabi. Abin da ya sa jama'a, na lura da cewa da yawanci yanzu an samu ƙaranci game da ladabi a ilimi. In na ce ladabi game da ilimi, wato ina fara daga kan malaman da kansu. Malaman da kansu ba sa girmama ilimin, ba sa girmama martabar ilimin, ba sa girmama martabar da Allah ya yi musu. Allah da kanshi yana girmama malamai jama'a. Mala'iku da kansu suna girmama malamai. Kai ba malami ba, ɗan islamiyya in ya fito zai tafi islamiyya, mala'iku Allah ke aje mishi dama da hagu su ne mishi fareti kamar yadda ake shugaban ƙasa. Ilimi na da daraja ko bai da daraja? Yana da daraja. To an samu wasu daga cikin malamai ba sa ladabi game da ilimi. To sannan sai aka dawo kuma wannan rashin ladabin sai ya haifar da samar da ɗalibai marasa girmama ilimi. Sannan sai aka samar da al'umma marasa girmama ilimi. Misali jama'a, ni ɗin nan da kuka ganni, na tashi na ga gidan mahaifiyata, wato gidansu gidan malamai ne, sunan gidan ma kenan, gidan malamai. Tun ina ƙarami sai na ga in an kai mu, duk wanda zai wuce sai ga tun daga nesa ya cire takalmin shi, sai ya ce saboda an kusa gidan malamai. To ni tun na ƙarami ina mamaki, shin shi wai ba a wuce wannan layin na ƙofar gidan malamai da takalmi? Shin takalmin ne ba zai tafi ba ko me alaƙa sai an cire takalmin? Sai ga kilomita 1 kafin a taho sai a durƙusa sai a cire takalmi. In aka zo kuma malamai suna zaune suna karatu, sai a ɗibi kadada, wato kunya kamar 10, sai a je a zube, sannan a sake ruku'u da kai a yi gaisuwa. Wannan wai duk ana yi ne don me? Girmama ilimi da malamai. Aka tashi aka yi wa'azi, aka ce akwai kurakurai a wannan fagen. To da in aka zo gyaran kuskure jama'a, kun san gyaran kuskure ya fi yin daidai tun farko wahala. Ka duba da kyau, in har tele ya kuskuren ɗinka maka rigar sallah, to wallahi ka ba wanda ya dace da ita, kai ka siyo yadi. Dan in aka je gyaran ta to za a samu matsala. Matsalar farko da za a samu shine ba za ka ci idi da ita ba, dan bai da lokacin gyaran ta, yanzu sababbi yake ɗinkawa. Kaga kuskure ya faru. Hannu ne ya maka yawa, eh to ƙarshen tan aka je ragiya kuma zai yi kaɗan. Duk sanda kuskure ya faru in aka zo gyaran shi to a taka tsantsan ake yi, in ba haka ba. Ku duba da kyau jama'a, likitoci akan ce sukan yi aiki wani lokacin wai sai su manta da almakashi ko reza a cikin mutum ko? To ciro wannan almakashin fa ya fi aikin wahala tun farko. Ku duba da kyau ku gani. Kuskure ne ya faru, iyaye da kakanni suna son darajar ilimi, suna girmamawa, daidai ne wannan magana a jumlance, amma kuma wajen girmama ilimin sai suka zaƙe. Zaƙe wannan kuma ta samo asali ne saboda al'adunsu da kuma abubuwan da malaman bid'a suke karanta musu. Misali, a ƙasar nan akwai littafi wanda ake karantawa mai suna Ta'alimul Muta'allimi. Wannan littafi akwai alheri mai yawa a ciki, akwai kuma kurakurai masu yawa a ciki. Daga cikin waɗannan kurakuran shine an ɗauki malami an kai shi martabar da bai kai ba. Sannan ta wani wurin kuma an rugurguza malami gaba ɗaya daga ainihin martabar da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye shi. Sakamakon wannan sai mutanenmu suka tashi suna girmama malamai ba irin yadda ake so ba. Misali, a Muciya akwai wani ɗan tsubbu ne, ba malamin tsubbu ba, ba malamin tsubbu duk duniya jama'a, malami malami, ɗan tsubbu ɗan tsubbu ba sa haɗuwa, wannan arne wannan musulmi ba sa haɗuwa, ya kamata a kiyaye. Wani ɗan tsubbu ne a Muciya, Wata rana sai wata mafaɗaciyar mace a nan muciya sai ta je ta daki ɗan shi. Da ta daki ɗan shi, malam da ya fito ya fara barazana, yana cewa Laraba, Laraba, ni kika da kiɗana, la ilaha illallah, kin shiga uku Laraba, oh Laraba kin kaɗe a a a a a. Wato da ya rinka cika baki kai ka ce shine rabbu samawati wal ardi basair. Wala malam, masifafiya ce matar, in tana masifa malam wani lokacin sai kaga kamar za ta tsage. Amma wallahi da ya rikita ta da irin wannan cika bakin malam, sai ta je ta ɗibo mata malam suka zo suka zube a zauren shi, ana ta tuba, shi kuma yana ta kaɗa ƙafa malam, ya maki ɗaga kai ya kalle su tukun. To yanzu kun ga misali, yanzu wannan wato an kai shi wata martaba ne wadda har ya zan ana tsoron in fa malam ya ɗauko allon ƙarfen nan, to Laraba tarihinta ya wuce, ta zama Alhamis. Na fata an gane. Ka gani? To kun ga wannan an kai su wata martaba ce wadda ba su kai ba. To da aka zo kuma sai ba a gyara abin ko kuma ba a hankali ba, sai aka zubar da darajarsa, aka ce ba su da wata daraja. Don haka sai ka ga wani wanda yake ɗan tsako ne wanda bai kai martaba ɗan tsakon agirba ma, sai ga yana wulaƙanta babban malami. Wanda abin da muka gani daga malaman farko jama'a, ko da malami daga cikin malamai yana da saɓani da su, to ba sa wulaƙanta shi in dai har malami ne. Sai su ce me? Sai su ce saboda sanin darajar ilimi. Amma yanzu jama'a, malam wane in ya ɓata maka rai a mas'ala ta mustahabbi, to kawai banza bazara kake kallon shi. Da za ka gan shi kawai kana gani sai ka ce, a Amadu, wai Amadu za ka ce mai, wai me yasa? Wai ya ɓata maka rai a wata mas'ala ne daga cikin mas'aloli wadda ya karantar. Saboda haka martaba shi bata kai ma ka ce malam wane ba. Jama'a wannan kuskure ne. To don haka na ɗauko mana wani hadisi daga cikin ainihin wasu manya-manyan hadisai wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito mana a cikin wannan littafi nashi mai albarka. Nake son mu ji tarihin ilimi jama'a, kuma mu ji irin ladabi game da ainihin ilimi, sannan mu gane cewa wannan ilimi ashe suna tafa ne tare da ladabi. Jama'a, mu musulmi a wurinmu in muka ce ilimi, ba wai muna nufin ilimin Muhammadiyya kaɗai ba, banda ilimin boko. A'a, mu a wurinmu ma babu wani abu da ake kira ilimin boko. A wurinmu duk ilimi ilimi ne. Misali, da Islamic studies, da ainihin karatun Arabiya, da karatun law, da karatun science, social science, da karatun arts, accounting za ka je ka karanta ko business, local government studies za ka je kai ko secretariat studies, engineering. Mun ce ilimi ɗaya ne. Musulunci da ake cewa na Muhammadiyya za ka shi. Da abin da ake cewa boko ilimi ne aka kawo wa Bahaushe a lokacin da bai yarda ma'anar kalmar boko da Hausa ce banza. Karatu da nasara ya zo da shi karatun boko, wai karatun banza. Wannan kalmar ta ne mana zafi ba don komai ba, saboda ilimi ne daga cikin ilmomi aka wulaƙanta zaki shi. Da abin da kai har yau wannan zagin da Bahaushe ke wa wannan nau'in na ilimi yana tasiri a cikin 'ya'yan Hausawa da yawa. Sai ku zo gaisa da mutum sai ce maka ya boko, ya boko, wai abin da kake ma banza ne, don haka ya boko. Ina fata an gane. Jama'a wannan kuskure ne. Karatu a musulunci duk ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sahabban shi da ya karantar an samu likitoci, an samu ilimi na haɗa magunguna. A cikin sahabban shi da ya Harsuna, an samu ƙwararru game da harka ta gudanarwa ta mulki, an samu ƙwararru game da ilimi na ƙididdiga da ƙididdiga, wato statistics, irin su sahabi Abu Dharr al-Ghifari da irin su Ammar. Waɗannan ƙwararru ne a fage na statistics. Akwai waɗanda suke ƙwararru ne game da ilmomi na fiƙihu, kamar suwa? Kamar su Mu'adh bin Jabal. Akwai malaman hadisi kamar su Abu Huraira. Akwai alarammomi kamar su Usmanu da Aliyu. Akwai waɗanda suka goge game da ilimi na da'awa da wa'azi kamar su Abubakar ne Siddiq. Duk waɗannan fannoni ne na ilmomi, jama'a. Amma sai aka waye gari, abin da ya faru, mun bai wa kakanninmu uzuri da suka kyamaci wancan karatu. Duk uzurin da muka ba su shi, Bature ya taho tare da addinin Kiristanci, ya zo kuma ya rusa gwamnatin Musulunci, ya kawo Kiristanci. To sakamakon haka duk alherin da Bature ya zo da shi, kakanninmu za su kyamaci. Ai kuma suna da gaskiyar wannan. Ba dan komai ba, akwai malamin da ya rasu a Madina ya kuma shekara da shi, malamin hadisi ne. A gaban shi Turawan Faransa suka kashe uban shi saboda ya ƙi ba su goyon baya da haɗin kai. Ya ce sakamakon haka da ya girma ya tashi da ƙiyayyar Turawa, ƙiyayya ta ƙarshe, da ƙiyayyar yaransu da ƙiyayyar ilimin da suka zo da shi. Har ma sai tambaye, kai ka iya Turanci? In ka ce, sai ce inna lillahi, inna lillahi, sai ga yana kyamar ta kai kyama, saboda yaro ɗan shekara 7 a gaban shi a kan malami Qur'ani. Anya zai so waɗannan irin mutanen har abada? Ko magani ne ba don komai, saboda sun saka kiyayya da haka kakanninmu da suka kyamaci wannan karatun a lokacin, mun ba su uzuri, amma bai kamata a ci gaba da kyamar wannan ilimin ba a yau. Ba don komai ba, don me? Gaskiya ta bayyana. Mun gane cewa ashe wannan ilimin ma da su suka zo da shi suke tabajjuji da shi, ashe ma ba su ne suka kirkiro shi ba. Ashe su developers ne kawai, wato sun haɓaka ilimin, sun kawo gudunmawa ne a ilimi. Ashe idan mun gane haka jama'a, sai mu tambaya, wannan ilimin daga suwaye? Ilimin daga gare mu. Jama'a, kafin Qur'ani da hadisi babu waɗannan ilmomin da Bature ke alfahari. Duk waɗannan ilmomi a Qur'ani da hadisi aka samu. Idan kun gane wannan, ashe jama'a ba ku da dalilin da za ku ce ƴaƴanku ba za su je su karanta pharmacy ba, wai dan asalin karatun daga Bature. Ba ku da dalili. Ba ku da dalilin da za ku ce ƴaƴanku ba za su je su karanta English language ba, wai dan yaren Bature. Ba ku da dalilin da za ku ce ƴaƴanku ba za su karanta aikin law ba, civil ne, commercial ne, a'a shari'a ne, a'a combine ne. Ba ku da dalili akan haka. Allahumma sai dalili na jahilci. Waɗancan iyayenmu da kakanninmu ba ma zargin su da jahilci, sai dai muna cewa suna da uzuri na kiyayya saboda halin da abin ya zo musu. Amma mu a yanzu wannan tunanin da wannan halin ya kau gare mu. Don haka jama'a, kada wanda ya sake bai sa ɗan shi ya yi karatu. Don haka ni a cikin nazariya ta, wato a cikin philosophy, tunani irin nawa ma, ina kyamar nan gaba a daina raba makarantar boko da ta Arabiya. Don haka na zauna ni da kaina na ƙirƙiri wani tsarin manhajar karatu, wato syllabus da curriculum, wanda za a karantar da yaro shi har ya gama sakandare, zai wayi gari shi ya iya Arabiyar, ya iya Musuluncin, kuma ya iya karatun zamanin da ake cewa karatun boko. Kadai abin da wannan abin yake buƙata shine a tashi a yi aiki dan aiki wajen tabbatar da irin wannan tsari. Domin duk abin da aka ce tsari ne na ilimi jama'a, sai an sadaukar da lokaci, sai an sadaukar da lokaci, sai ƙwararru da masu ilimi sun kawo shawara da ilimi da basira an haɗu. Wannan tsarin jama'a zai taimaka wa 'ya'yanmu wajen samun ilimi sauƙi, don yanzu 'ya'yanmu suna samun ilimi da wahala jama'a. Za a tashi yaro tun ƙarfe 6 na asuba ya yi wanka, Ƙarfe 7 ya tafi makaranta, ba zai dawo ba sai ƙarfe 5. Me yasa? Ya tsaya ya yi karatun makaranta da ake kira karatun boko. Sannan sai a ce aunty ko uncle kuma sun kawo wani abu da ake kira lesson. An yi wannan lesson har zuwa ƙarfe 4. Yaro kafin ya iso gida ƙarfe 5 ta yi. Shi kuma malamin islamiyya ya ce ƙarfe 4 za a sake a yi latti. Sai yaro ya isa islamiyya ƙarfe 5. Ya yi latti ko bai yi ba? To ba nan matsala take ba, kuma ya gaji dan tun safe yake karatu. Sannan sai ƙarfe 6 sai a tashi. Malamin islamiyya yana da haddar Qur'ani da hadisi da zai bashi. Sannan a boko kuma malamin integrated science ya bashi assignment. Sannan ga gajiya. In ya zo me zai yi bayan magariba? Sai ga ya fara gyangyaɗi. Sai ya zama an cunkusa ilmomin, an gajiyar da shi, sai waye gari ya gama sakandare, ya gama islamiyya, amma bai da ƙoƙari, bai da fahimta. Wasa yana da muhimmanci a cikin rayuwar yaro kamar yadda kasuwanci da aikin gwamnati yake da muhimmanci a cikin rayuwar babba. Dukkan uba ya san wannan. Don haka ka rinka barin lokaci da 'ya'yanka za su yi wasa. Dukkan uban da ya nemi mai da 'ya'yan shi karatu tun daga farkon asuba har zuwa ƙarshen dare, to ya sani da cewa yana cutar da lafiyar kwakwalwarsu da kuma fahimtar karatunsu. A cikin wannan laccar da zan yi, jama'a, zan zo in Allah so zan tattauna muku magana game da hadda da fahimtar karatu da kuma illolin da ke ruguza hadda da kuma abubuwan da ke kawo cutar da hadda, wato mantuwa. In Allah so ina fatan zan tattauna wannan koda a gobe in mun zo, in mun samu lokaci. Yana daga cikin matsalolin da suke cutar da yaranmu, jama'a, shine rashin hutu. Rashin hutu. Rana Asabar da Lahadi, su Malam Musa kuma sun buɗe makarantar Tahfizul Qur'an, ko? Ita kuma Tahfizul Qur'an yaushe ake yin ta? Rana Asabar ake yin ta da safe. Sannan ga refresher course ana yi, ko? To sai ka duba kenan a cikin kwanaki 7 yaushe ne yaro ya zauna ya huta, yaushe ya wasa, yaushe ya shakata? Don haka sai zama an ta cunkusa ilimi akan ilimi, ilimi akan ilimi, kamar loma ce, baka haɗiye wannan ba sai ka danna wannan, kana danna ta sai ka ɗauko ta ka danna, kana danna, to yanzu sai ka fara amai. Sai zama wadda ta zauna da farko ma sai ta dawo. Abin da yake faruwa ke. Don haka a cikin abin da nake gani daidai shi muna buƙatar a samar da makaranta ne wadda ba ƙarfe 8 za a fara karatu ba, jama'a. Ƙarfe 8 ya yi wuri. A ƙarfe 8 zai zama kowa zo, amma ƙarfe 9 za a fara karatu. A ce ƙarfe 9 na safe za a fara karatu. Yan mutsi mutsi a tashe su 12. Awa nawa kenan? Awa 3 ya ishe su. Saboda waɗannan yan mutsi mutsi ɗin awa 3 ma, jama'a, ya nemi musu yawa. Duk wanda ya karanta educational system, tsarin ilimi, ya san awa 3 ta yi wa yaran nan yan ƙanana yawa. Domin su lokacin abin da ake so yaro ɗan ƙarami wasa ake so ya fi yawa, wasa da 'yan tanɗata. Shi yasa ga sunan da suke karantar da yara aiki ne, jama'a. Dole a sai wa yaro biskit. Wani ya ce yau ba zai shiga ajin ba ma sai an sai mai a ci duniya da tsinke. Eh, sai an sai mai a ci duniya da tsinke. Don haka ba zai shiga ba, zai kafe. Kuma malamin yake wa rikici, wato wai shi fa ya zo taimakon malamin ne. Don haka malamin yana son ya shiga sai ya sai mai a ci duniya. Don haka dole malamin ya je ya siyo a ci duniya da tsinke ya bashi ya fara ci tukuna, sannan ya shiga wa malamin karatun. Ba haka ba, ba zai ba. To yanzu wanda yake da hali irin wannan shi zaka tinkire awa 3 yana karatu? Awa 3 ce mai yawa. To in za a samu awa 3 ma a samu wasa da yawa a ciki. Don haka ko ga mata suka fi dacewa da karantar da 'yan mutsi-mutsin yaran nan, a yi wasa da dariya, kuma ita za ta iya jure hayaniyarsu. In kuwa kuka ɗauki ƙato kuka sa ya karantar da 'yan naziri, in suka dame shi duk zai rarrankwashe su, bubbuge su, duk zai bubbuge su. In ya bubbuge su shikenan, me zai biyo baya? Sai su ta kuka. Sai ce to wannan ya bubbuge mana yara. Ina fata an gane. Saboda haka jama'a, ni abin da nake gani, ana buƙatar a samar da tsari ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 12 'yan ƙananan nan sun tashi, mabi da su su tashi ƙarfe 1. To shi kenan, har 'yan sakandare ya zama kawai za su tashi zuwa wannan lokacin. Sai ya zama tun a lokacin firamare kenan ana karantar da yara, ana darrabantar da su akan yaya za su zama. Ba wai sai ka je sakandare ka yi nisa a karatu sannan ne za ka yi tunanin me za ka ɗauka ba. Ya kamata yanzu kamar yadda aka fara samun Model Science Primary School ko Makarantun kimiyya na firamare na gwaji ya kamata a fara gwadawa. Wannan yaron ana ga yana da basira akan kaza, sai a fara bashi ƙarfi akan wannan abu. Amma jama'a, akwai yaron da yanzu fa yana makarantar sakandare amma yana yin darasi 8. Jama'a, darasi 8 yayi yawa. Kuma kowane malami 10, to kuma kowane malami ya zo fa, kun san matsalar? Kowane malami ya zo fa so yake a ci jarabawar shi, kuma kowa yana da assignment so yake a yi. Sannan ga wani kuma mai drawing sai ce sai an je kola bookshop an siyo carbon paper, sai an siyo kala, sai an siyo kaza. Saboda haka ni ina ganin sannan mu su tsaya su kawo ba haka ba, yaran za su zuwa makaranta a yi ta wahala da su, sannan kuma ba sa kaiwa matsawar da ake so su kai ta ilimi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, dole ne masu iliminmu da masana su tashi su mana wani aiki wanda a kowane yanki namu za mu rinka samun waɗanda za su rinka mana jagoranci da ba da shawara. Misali jama'a, idan babanka ba ɗan boko ba ne, kai sai dai fa kawai Allah ne ke kota masa saki sai gyara. In ka je ka dawo makaranta sai ka jefar da jakar anan, sai da safe ka ce baba ina jakata, sai ta ce ni ma na gani na sani, sai muka duba. Ka gan babanka ba dan boko bane, baka nazari, baka dubawa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sannan in ka girma tafiya kake makaranta, kuma ka dame shi ce bokon banza, ni bokon nai, ni ba bokon nai ba, ba gashi kuma ina cin abinci ba, ba ka bani kuɗi. Ina fata an gane. Kullum zai zama kashe maka gwiwa yake. Yanzu jama'a, yaron da ya tashi a gida irin wannan, ya kuke tunanin za a ba shi shawara a ɗora shi akan abin da ya dace ya karanta? Babu. Da haka za ka samu yara da yawa sun tafi jami'a suna karatu, amma suna karanta abin da bai cancanta su karanta ba saboda rashin jagoranci. Ya kamata a zamantakewa mu a samar da wasu ƙwararru akan haka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, hadisin da nace nake son karanta mana, wanda ya ɗauko mana tarihin asalin ilimi a musulunci. Bukhari ya ce, حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت. عائشة أور مؤمني، da lafazin Alqur'ani jama'a, da lafazin sunna, uwar muminai Aisha tace, awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min alwahyi ar-ru'ya as-salihah fi an-nawm. Kafin a fara saukarwa da annabi wahayi jama'a, hanyar farko da Allah ya fara magana da annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce hanya ta mafarki. Amma mafarkin wani iri? Kyawawan mafarkai masu daɗi. Kun ga wata hanya ta ilimi. Wai ilimi ne fa Allah zai saukarwa da annabi, amma ilimin bai faɗo mishi ba jumlatan wahida. Sai aka fara zuwan mai a mafarki. Mafarkin kuma sai yake yin kyawawan mafarkai masu daɗi fin naumi, a bacci. Fakana la yara ru'ya illa ja'at misla falaki subh. Kuma annabi duk mafarkin da yayi sai mafarkin ya zo ya tabbata kamar wayewar gari. Jama'a kun gane wannan? Thumma hubbiba ilayhi al-khala. Ana nan kuma sai Allah ya saka wa annabi son keɓewa. Annabi ya koma bayan gari ya je zauna shi kadai. Kun ga anan Allah madaukakin sarki ya fara gyara zuciyar shi da tunanin shi ta hanyar wasu ilmomi da yake nuna mishi a bacci, ko kun ga muqaddima ta ilimi. Sannan kuma sai Allah madaukakin sarki ya rinka ɗaukan shi yana kai shi bayan gari. Sai Allah ya jarabce shi da son tafiya bayan gari ya je zauna. Wannan yana daga cikin abin da ke gyara ilimi. Idan kai academician kana harkar ilimi, to kar ya zama kullum kana cikin hayaniya. Akwai lokuta da ake buƙatar ka rinka keɓewa kana zama shiru. To musamman ana so ka je ka zauna wurin da akwai kyakkyawan yanayi na gani, akwai kyakkyawan yanayi na natsuwa. Shi da bayan gari daji da zauna, ga kwarran shukoki kana kallo, ga buɗa kyawawan tsuntsaye su ne maka kana, sannan kuma kana ji shiru. To sai Allah ya jarabci annabi da son Keɓewa sai koma bayan gari sai je zauna. To amma ina yake zuwa? Wa kana yakhlu bi ghari Hira, yana zuwa kogon Hira domin yake yi. Jama'a, wannan kogo na Hira har yanzu yana sai bai daga cikin wuraren da ake zuwa kai ziyara ta ibada. Jama'a, su alhazai da masu zuwa umara ba a zuwa kogon Hira don ibada, don kogon Hira ba shi da wata martaba da za a je a yi ta ibada. Amma in za ka je ne a matsayin kallo, ko kun gane jama'a? Yadda yanzu misali idan bako ya zo gari sai ce a kai shi ga fadar sarki, ko ai ba zai ce in ya ga fadar sarki an kankara zunuban shi ba, ko akwai bakon da zai faɗa haka? To haka kogon Hira za ka iya zuwa ka je kai kallo, ko ka ce za ka je kai kallon wurin Arafa, ko ka ce za ka je kai kallon wuri kaza. Amma cewa mutane suna zuwa kogon Hira, jama'a, ga mutum ya je ya shiga kogon ya yi shiru, to me kake yi? Wa ya sa ka zangayi? Me kai ka? Wallahi sai ga mutane har turere ne ake yi, har roƙo arziki ake ce ka dan shiga da Allah kuma da matsa mana shi ba abu tabarruki ne, tabarruki a gidan wa? A ƙarya ne wallahi. A kallo dai baka iya je kai kallo a matsayin wurare ne na tarihi ka je ka gani, amma cewa akwai wata ibada a'a. Dan haka annabi yana zuwa yana kibiya sallallahu alaihi wasallam a kogon Hira. Fa yatahannasu fihi, in annabi sallallahu alaihi wasallama ya je sai ya rinka ainihin yin ibadoji a ciki. To a lokacin me zaka kira ibada? Ba sallah ba, ba azumi, ba tasbihi. Menene wannan ibadar? Ita ce keɓewa da yake yi da nufin tunani game da Allah Maɗaukakin sarki, da tunanin waɗannan dangi iyaye da kakanni masu bautar gunkiya za a gyara su. Ma'ana ana bautawa Allah kenan da tunani daban. Wa huwa ta'abbud al-layaliya zawatil adad. Annabi ya je wasu kwanaki yana nan cikin wannan kogo na Hira. Sai malaman tauhidi suka ce wannan hadisi ba hujja bace yanzu akan a ce wane ya shiga khalwa, don wai wasu suna shiga khalwa. Aka ce a'a, in ma wannan ibada ce ibada qa'ima bi nafsiha, aka ce ai annabi yayi ta ne qabla al-islam, dan haka ba shari'a bace wadda za a shar'anta. Nabi sallallahu alaihi wasallama sai je yayi kwanaki qabla an yanzu ila ahli, kafin ya dawo wurin iyalan shi. Wa yatazawwadu lidhalika, kuma yana yin guzuri. In ya tashi ba wai tafiya zai kuma yana tsaya yana bara ba, cewa jama'a ku taimake ni da guzuri zan je in zauna a kogon Hira. Sai guzuri, kuma Khadijatul Kubra matar shi kamar yadda zaka ji ita ke ba shi guzuri. Thumma yarji'u ila Khadija, idan guzurin shi ya kare sai ya dawo wurin Khadija. Fa yatazawwadu limisliha, sai ya sake ɗiban guzuri gwargwadon irin kwanakin da ya je yayi dan ya sake yi. A haka annabi yake zaune, ashe Allah ya ɗauke shi ya kai shi bayan gari da gyararren tunani da natsatsen wuri, domin Allah zai aiko mai da ɗan aiki. Wannan yana daga dalilin da yasa aka ce kuma ba a son karatu a wurin da yake da hayaniya. Yasa za ga galibi makarantu haka ta yi a yi can bayan gari. Ina fata an gane, don a samu kyakkyawan natsuwa a wurin. Hatta ja'ahu al-haqq. Annabi yana nan kullum yana zuwa wannan kogo yana ta tunani game da Allah har sai da gaskiya ta zo mai. Ko fi gari Hira, yana cikin kogon Hira. Wace gaskiya ce? Fa ja'ahu malik, fa ja'ahu malak. Qala sai mala'ika ya zo mishi. Kwatsam yana zaune jama'a, ba sallama ba komai, sai ga halitta ta zo mishi. Halittar ma bai taba ganin ta ba, halittar ma fa bai san irin ta ba, bai san sunanta ba. Dan kamar yadda za ka zo ka ji, annabi da ya koma gida yana ba da labari, sai ya ruɗe yana cewa ko aljani ne ya zo mishi, bai san mala'ikan ba, bai taɓa ganin shi ba. Kwatsam yana zaune kawai sai ga mala'ika ya zo, fa qala qra, sai ce mai yi karatu. Daga nan za ka fara ɗaukan tarihin ilimi a musulunci. Yi karatu. Daga nan za ka fara ɗaukan tarihin ashe malami authority, malami yana da doka akan ɗalibi. Yanzu kun ga da ya zo biyu maganar irin ta malamai, ikra, yi karatu. Haka malamai ke magana, yi karatu. Qala sai ya ce ma ana bi qari. Kun ga ladabi. Ni Ba mai karatu ba ne, ban iya karatu. Aka ce in malaminka ya yi da zafi, kai ka yi sannu sannu, domin matsayin malami kamar matsayin uba ne. Duk yadda uba ya ɗauko magana da zafi, kai ka sauke amsa da sauƙi. Ji yadda yake cewa ikra, yi karatu. Madadin annabi ya ka koya min karatu ne zaka ce yi karatu, ka ga mutum haka sitta rana tsaka, kai ni ba na son haka. A'a, annabi bai faɗa haka ba, sai ya ce ma ana bi qari, ai ni ba mai karatu ba, ne karatu ba. Qala, annabi ya ce fa akhadhani, sai ya kama ni, sai danke ni, wa ghattani, sai shaƙe ni, hatta balaga minni al-jahl, har sai da na galabai. Nan asalin punishment na malami kuma a musulunci, malami yana da ‘yancin ya hori ɗalibi a kan yadda ɗalibi malami ya hore shi, kai uba ka yi haƙuri, domin ba ƙiyayya ce ta kawo haka. Inna ma abin da ake buƙata su malaman su zama ulama'un rabbaniyun, zama malamai ne manufarsu ita ce mai tarbiyya, ba cin zali ba. Kada ya zama cin zali ne jama'a. Yanzu wannan tarbiyya ce yake wa annabi, yi karatu, sai ce ai ban iya karatu, to ai ni ba mai karatu ba ne. Madadin ya ce to ga abin da zaka karanta, annabi ya ce sai ya tanke ni, ya shaƙe ni har sai da na galabaita. Thumma arsalani, sai sake ni, faqala, sai ce iqra, yi karatu. Kuntu ma ana bi qari, ni fa ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba. Fa akhadhani fa ghattani thaniyata hatta balagha minni al-jahl, sai sake shaƙe ni har sai da na galabaita. Thumma arsalani, sai sake ni, fa qala iqra, ya ce kai karatu fa. Nace to ma ana bi qari, ya ce sai nace ai ni ba mai karatu ba ne. Ku duba har karo na uku fa annabi bai gaji da wannan ba da amsa cikin ladabi ba, bai yi galatsi ba, haka ne, bai faɗi baƙan magana ba, tare da cewa fa bai ma san wannan malamin ba fa. Dan Allah, in ya zan malamin da baka sani ba za ka girmama shi saboda matsalar ilimi ce ta kawo shi gare ka, ina malamin da ka sani? Jama'an musulmi, mu dawo cikin hayyacin. Malamai su ne ake kira masabihud duja, suke haskaka hanya. In ya zama ba su da daraja jama'a, rashin darajar ta dawo kanmu kenan, mu ma ba mu da daraja. Dan haka ina kira ga ɗalibai na musulunci ne da ke karatun darussan musulunci kai tsaye, ko waɗanda ke karatu ne dangane da harkokin rayuwa. Wallahi ko Dr. Okonkwo ko Professor Bobo yake karantar da kai, kar ka wulaƙanta shi, saboda wannan abin da yake karantar da kai sunan shi ilimi. To shi ilimi darajar shi ta wuce a siffanta kowa da shi, sai Allah, sai kuma wanda Allah ya ba. Duba da kyau, ilimi sunan Allah ne kuma siffa Allah ce. Al'alimu sunan Allah, malami mai ilimi. Wannan sunan fa yana daga cikin sunayen Allah, kuma ake gaya wa wani, kuma wani ya karɓi sunan a bisa halacci. Ka taɓa jin a garin wanda aka kira shi Allahu? Amma sunan Allah al'alimu, kuma sai ka ji wani mutum ma shi ma an ce al'alimu, shi ma malami. Me yasa? Saboda ya samu wata siffa daga cikin siffofin Allah ya koya, Allah ya bashi. Saboda haka jama'a, mu daina wulaƙanta malamai, mu daina wulaƙanta ilimi. Ku ji abin da ya ce, fa akhadhani fa ghattani salisata, sai sake kama ni, ya shaƙe ni karo na uku, thumma arsalani, sai sake ni. Anan fa qala, sai ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Jama'a, waɗannan ayoyi ku je ku karanta su a cikin tafsiran malaman da ke ba da muhimmanci game da binciken kimiyya da take cikin Qur'ani. Sai suka ce wannan aya dalili ce akan a yi karatu da sunan Allah, kuma daga cikin karatun da za a yi hadda karatu dangane da halittun Allah. Me kenan? Biology ya shigo, physiology ya shigo, agronomy ya shigo, to ita lissafa logy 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 din.
Ilmomi ne game da me? Game da halitta. Yanzu jama'a, biology bayani yake game da halitta Allah, tun daga ƙwaro har mutum, tun daga jaki har tinkiya. Wannan ilmomin ko malaman musulunci sun watsar da shi? Ba su watsar da shi ba. Karanta Ibn Qayyim a cikin littafin shi mai suna Miftahu Daris Sa'ada. Sarki ya tabbata ga Allah. Wannan littafi ne da ke cike da matsaloli na biology. Sannan karanta Alqur'ani ka me Allah ya ce: Allah ya tawaffa al-anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin. Yanzu wannan aya biologically ta zo tana maka wannan. Sai Allah ya tawaffa al-anfusa hina mawtiha, Allah shi ke ɗaukar rayuka a lokacin rasuwarsu. Wallati lam tamut, haka rayukan da lokacin mutuwarsu bai ba, Allah yake ɗaukar su. A yaushe? Sai ce fi manamiha. Sarki ya tabbata ga Allah. Yanzu wannan Qur'ani ne yake magana, ya ce dukkan rai Allah yana ɗaukar shi, amma a hali biyu. Halin farko lokacin mutuwa sai Allah ya ɗauki rai. Hali na biyu shine halin bacci, sai Allah ya ɗauki rai. Sai ya ce fayursilul ukhra fayumsiku allati qada alaiha al-maut. Ran da Allah ya kaddara mai mutuwa sai ya riƙe shi. Wa yursilul ukhra, ɗaya ran kuma fa ta mai bacci ko, sai Allah ya sake ta ila ajalin musamma, zuwa lokacin da kuma ya so. Yanzu wannan ayar ta nuna mana dukkan mutumin da ya kwanta ya mutu an cire ran. A'a, ya mutu an cire rai. Wanda ya kwanta bacci an cire ran, amma wanda ya mutu ba za a dawo da ran. Amma wanda ya kwanta bacci fa idan ajali bai ba sai a saki ran. Dan haka ka duba da kyau ka gani, idan bacci ya ɗauke kan ka tashi sai ka ji kayi wani numfashi, to ka dawo ke da ku ka tafi. Dan haka malamai suka bambance, akwai bambanci tsakanin rai da numfashi, akwai bambanci tsakanin ruhu da nafsu. Karanta thesis ɗin Professor Bilal Philips mai suna The Exorcist Tradition in Islam, ruƙuya a musulunci. A farkon wannan littafi sai da ya bayani menene bambancin rai da numfashi da kaza, da sai da ya ci wajen shafi 60 da turanci ya rubuta littafin. Thesis ɗin shi ne na ainihin abin nan PhD. Professor Bilal Philips, The Exorcist Tradition in Islam, ma'ana ruqya a musulunci. Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, sai ku ga yanzu wannan ayar ta bayyana mana wani dogon bincike wanda har yau da nake magana biologist ba su kawo gare shi ba. Abin da suka ce shi ne, binciken ilimin biology ya nuna musu idan ɗan adam ya kwanta bacci, sai suka ce wani abu da ba a gane shi ba yana fita daga jikin shi. Haka suka ce an unidentified object, wani abu da ba a gane ko meye ba sai ya fita daga jikin ɗan adam. Idan ya dawo kuma sai abin ya dawo. Kuma Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa. Kun ga mu ya bayyana mana abu. To idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, yanzu wannan ayar abin da muke cewa, suwaye muke sa rai su je su yi mana bincike a kai? Su ne malaman da suka san Qur'ani kuma suka san biology. To in kuka ki zuwa ku karanta biology, jama'a, nan dai Zariya birnin ilimi ce, amma a cikin zaure da ake karatun fiqh ana karantar da biology? Ana karantarwa? Malaman masallaci ko islamiyya suna karantar da biology? Ina ake karantar da biology? A ABU ko a polytechnic ko a FC ko a secondary school ko a primary school ko a ina ne? Ashe kenan akwai buƙatar mu je waɗannan makarantu, je mu ɗibo wannan ilimi, zo mu haɗa da wannan na Muhammadiyyar da muke da shi. To sai mun fitar da sakamakon da professors ɗin da suka karantar da mu ba su da shi, saboda su ba su da Qur'ani wasu, ba su da hadisi wasu. Mu ko fa Allah ya mana goma da goma sai dan gata. Dan haka jama'a, matasa, iyaye, kar ku sake ayi ba ku. Kada a samu wani fitsararre ya zo ya ce wai karatun boko kafirci.
Wallahi jama'a, wannan zindiƙanci ne na rusa musulunci. Musulunci bai yarda da wannan ba. Abin da muke cewa meye boko, kun dai ji mun faɗa muku boko in the literal meaning, wato a ma'anar shi ta Hausa ko? To amma yanzu cire wannan ma'anar, koma ka je ka dubi physics. Jama'a, wanda yake karanta physics ko chemistry ko biology, wannan combination din ne da mathematics in an hada zai iya zama likita. Da wannan combination din zai hada ya zama engineer. Da wannan combination din zai hada ya zama scientist ko menene. Da haka zai kai ga ya tsaga cikin ɗan adam, ya ciro cuta da izinin Allah, ya bada magani. Abin da muke cewa, shin wannan ilimin da zai kai ga ciro cuta da bada magani shine kafirci, ko kuwa yin ilimin da wannan yaren na turancin shine kafirci, ko kuwa a shiga cikin jami'o'in da suke karantarwa, shiga jami'ar shine kafirci? Jama'a, waɗannan amsoshin ƙarara waɗannan masu wannan da'awar sun kasa amsawa. Abin da nake nufi da wannan maganar jama'a, 'yan Shi'a su suka fara kawo wannan da'awar a Najeriya, ta zama bala'i ga musulmin Najeriya. Sannan yanzu aka samu wani zindiki daga cikin waɗanda suke cewa wai sun bar Shi'a, ya sake tasowa yana yaɗa wannan muguwar aƙida, wanda ni na san tarihin shi tun da yake bai karatun boko ba, bai na Arabiya ba, ba inda ya karatu sai sauraren ni da yake a ƙasar da sauraren Malam Ja'afar, da haka ya boosting karatun shi. Mu kuma ƙasar ɗin wa muka ji? Inda ƙasar ake zama malami. Shi ya ji ƙasar ɗinmu, da haka ya fara. Ni da shi haka ya taɓa faɗa mu. Na je ne musu wa'azi, na ce musu na ga kuna da zafin addini, to in ahlus sunna ya cika zafin addini to ya karatu, ba haka ba zai zama khawarij. Wallahi na gaya musu wannan magana yau shekara wajen 10 da ta wuce. Idan mutum ya cika zafin addini to ya karatu, to karatu shi zai moderate, shine zai regulating, zai daidaita shi, kamar yadda stabilizer yake daidaita wutar lantarki, in ta taho da ƙarfi ya rage ta, in dai kaɗan ya jawo ta. To ilimi shi ke daidaita mai zafin addini. In ahli sunna yana da zafin ra'ayi to ya karatu, sai ku ga ya natsu. Idan ahli sunna yana da sauƙin ra'ayi to ya karatu, in ba haka ba zai zama sufi, zai zama ɗan ɗariƙa. Don haka abin da yake daidai jama'a, a yi karatu. Karatu shi ke daidaita ɗan adam, karatu ke daidaita ɗan adam. Misali, a wannan shekara abin da na je na samu, wai sun yi fatawa jama'a, mace ce ta aurar da yarta, sai yar ta haihu, sai ta zo irin abin da ake cewa ta zo ɗan kula da yarinya, tun da yarinya sabon shiga ce, yanzu ta fara haihu, tana buƙatar wata tsohuwa ta zo ta nuna mata yadda ake yi ko. Jama'a, wai 11 na dare abokan shi suka je masallaci suka yi taro, shi ɗaya daga cikin masu irin wannan aƙidar. Dalilin da ya kai ga ne musu wannan nasiha, 11 na dare suka je suka yi taro a masallaci, sai aka yi sallama da shi ya fito. Aka ce mun ji labarin cewa surukarka tana nan gida tana kula da matarka da ta haihu. Ya ce eh. Ta kawo maka hadisi? Akwai hadisi cewa annabi ya ce in mace ta haihu uwarta ta zo ta zauna da ita? Ya ce a bata kawo ba. Sai suka ce to ka shiga yanzu ta baka hadisi, in ba haka ba za mu daina magana da kai, ka zama dan bid'a. Sai ya shiga. Ya shiga, to baba, eh, wannan zaman da kika zo kika yi akwai hadisi? Baba ta ce to hadisi, ni ba malama ba ce ai, yarinya ta haihu ne na zo dan taimake ta. A to baba kin yi bid'a. A to na zo in taimake ta ne ai. Ce a wallahi 11 da kwata zuwa da rabi ya tirsasa tsohuwar nan ta fita. Dan me? Dan ga abokan shi can fa a masallaci suna jiran shi, in bai kore ta ba to yayi bid'a, za su daina magana da shi. Da sai gaya mun haka sai na ce to ba haka ake sunna ba, kuma ina ba ku shawarar ku yi karatu. Shine na kawo musu wannan nazariya, wannan theory cewa in fa ba ku yi karatu ba za ku zama khawarijawa. Khawarijawa su ne saboda zafin ra'ayi ba karatu, duk abin da kai sai ce kai kafiri ne, kai dan wuta ne. Bana na zauna da su a Ka'aba sai da muka yi wajen kwana 7 jama'a.
Duk abin da ka yi sai a ce wannan ridda ne, wannan bid'a ne. Na ce a muka zauna, wani dokta ne kuma malami, muka yi ta tattaunawa a kai. Sai na ga to ai ba kwa yin karatu ne. In ka riƙe ɗan ilimi ɗan sama kaɗan, ka ce da shi za ka yi ta fatawa, dole fitina za ta fito. Ilimi yana supporting junan shi. Karanta hadisan Bulugul Maram ka gani, ba wanda yake karo da juna, suna fassara junansu ne. Amma in ka riƙe ɗaya, to sai kai ta fatawa tana warware komai a musulunci. Da ne musu wannan nasihar, wai sai suka yi shawarar to za su yi karatu. Ni abin da na ba su shawara shine su tafi wurin malamai su yi karatu kawai. Ka tuba ka bar Shi'a, Shi'a dama ba karatu ake ba, rashin kunya ce da zagin sahabbai. In ka tuba to karatu zaka tafi kai kawai, kai ba malami ba ne, dan dama duk abin hayaniya ce. Ku je ku yi karatu kawai. Wai sai ya ce, wai sai je aka yi mai dobin ɗin kasusuwa na da na Dr. Ahmad na karatun Bukhari. Wai sai zauna ya saurara, ya ji yadda muke yi. Shikenan, wai shi ma sai ya buɗe karatu. Na ce a a a a a a, Buhari ma kuma can sama. Na ce kai fa ka ce mini baka taɓa koyan karatu wurin kowa ba sai sanda Malam Jafar ya zo ya fara muku tafsiri. Yaushe Malam Jafar ya fara tafsiri a Maiduguri? Wajen 1992 ne ko 93. Abin da nake nufi shine ku je ku yi karatu wurin malamai. A shine wai sai tafi wai Aminu Daurawa wai ya rinka biya mai Bukhari, in ya biya mai shi kuma ya zo ya biya. Na ce me ya zafi? Kai ba malami ba ne, ka kori ɗaliban, ka ce an rufe makaranta. Dama makarantar shi a hayaniya ce, to yanzu an watse, za mu tafi karatu, wanda ya karatu cikin mu ya dawo sai zama malami. Amma ba wai dan kana amirin Shi'a yanzu ka bari kuma dole sai ka zama amiru a Ahlus Sunna ba, ba haka ake ba. Wannan suka ƙi jin wannan shawarar jama'a. Shine kawai kwana biyu garam sai gashi sun zo, wai boko kafirci ne, wai siyasa kafirci ce, wai aikin gwamnati kafirci ne. Na ce to gwamnatin farko wadda take da sura irin gwamnati da ake kira wadda take da ministries da parastatals da ministers da commissioners da permanent secretaries da SSGs, gwamnati ta farko a duniya ita ce wadda Umar ya kafa. Umar ne ya fara gwamnati da irin wannan hierarchy da irin wannan structure da kuke gani, saboda a lokacin shi ne mulki ya tabbata, kuɗi suka samu, sai aka zo aka tsara za a samu ministry ta kaza, akwai permanent secretary, akwai SSG a state, akwai komai da kake ji a yanzu. Umar ne ya fara tsara wannan. Ka je ka karanta littafin Akhbaru Umar, ka kuma karanta Dan Fodiyo a cikin littafin shi Bayanin Wujubul Hijrati Alal Ibad, ka karanta Abdullahi Gwandu a cikin Ziya'ul Umara. Duk suka bayyana haka, suka ce Umar ne ya fara yi. Don haka ce aikin gwamnati kafirci ne, sai mu ce to Umar ne kafirin ko kuwa su Abu Zarr da suka yi aiki ko su Aliyu ko su waye kafirci? In aka ce a aiki a irin wannan gwamnatin da take a yanzu, sai mu ce to wannan kuma muna buƙatar tafsili. In dai aiki a irin wannan gwamnatin kafirci ne, to zama ma a cikinta ko a ƙarƙashinta ko a ƙasar ma kafirci ne. To shine fa suke ta bi jami'o'i jami'o'i suna samun waɗanda suka zama frustrated citizens da frustrated students, suna tunzura su. Ɗalibi ne dama carry over sun mai yawa, yana da carry over 9, an ce mai ba zai wuce ya je 400 level ba sai ya yi clearing. Sai ji an ce bokon ma kafirci, sai ce Allahu akbar, Allah ya taimake shi. Ina fatan kun gane jama'a. Wannan ya kasa zuwa makarantar saboda ɗan talaka ne, sai ji an ce makarantar ma ba kyau. Wannan an yi zaɓe an kada shi, sai ji an ce ma kafirci ne. Irin su ne fa suka zo suka tattaru a cikin tafiyar fa. Wai har celebration aka yi na ƙona certificates a Maiduguri, mai masters da mai PhD da mai wane ne da mai wane ne, wai suka zo suka yi celebrating suka ƙona certificate. Shine nake gaya wani daga ciki, na ce a ni ba ku burge ni ba. Celebration din da nake expecting za ku shine celebration na ƙona kwakwalwarku. Ai karatu ba certificate ba ne. In ka ƙona certificate gobe ka gane kayi kuskure, sai ka je ka yi retrieving din shi, sai ka tafi kotu a baka takarda, sai ka koma makarantar ka gabatar, sai a baka, shikenan ka dawo fresh. Amma kwakwalwar za ku kai a ƙona, yadda ko kun gane kuskuren sai kun sake koma a kunyi. Abin da yasa nake wannan maganar, wai na ji wai wannan maganar, wannan da'awar wai tana neman ta shigo Zaria. Jama'a, wannan barna ce.
Wai har wani yana cewa wai ranar alkiyama wai sai Allah ya babbaka Sardauna, wai saboda ya yi zo ya yi mana ABU a Zaria ana cuɗanin maza da mata. Sardauna? To ba mu yarda da wannan da'awar ba. Kuma za mu yaƙi wannan da'awar irin yadda muke yaƙar asalinta, shine Shi'a. Ba za mu ɗaga mata ƙafa ba insha Allah. Kuma maganar karatu jama'a, kowa ya je ya shiga karatu. In an tashi ka ce mu muka yi maka fatawa, kai ba malami ba ne, mu muka yi maka fatawa. Don haka mai maganar da mu yake ba da kai ba. Kai an same ka ka ce ni mai tumatir, ni mai express, ni ba ni yanzu zan tafi ma makarantar. Tafi ka samu malamai su suka ce mi. Shikenan kawai ka zauna lafiya. Amma ai sun zauna da Idris Abdulaziz da Isa Ali a Bauchi, suka yi rugu-rugu da shi, hujja ta ƙare. Da haka duk sanda magana ta taso sai mu ce ku ce ya koma ya ba Idris Abdulaziz amsar da ya kasa bashi, sannan ya zo. Jama'a, ba za mu amince da wannan da'awar ba don so muke kowane ɗa na musulmi ya iya Ƙur'ani. Kowane ɗa na musulmi aƙalla ya samu ɗaya daga cikin ilmomin da za mu iya muna da buƙatar shi a musulunci. Idan aka ce wai ba kyau kafirai su karantar da musulmai, ba mu yarda da wannan maganar sai in ba a buƙata. In akwai buƙata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya sa kafiran Makka da suka iya karatu ya ce su koya wa 'ya'yan musulmi. An kamo su daga wurin yaƙi, ba su da za su samu wane ya iya karatu, su zauna su koyar da 'ya'yan musulmi. In suka iya, to ka fanshi kanka. Wannan ba kafirai ne suka karantar da musulmi ba? Kafirai ne suke karantawa musulmi? In ba haka ba, yaya annabi zai sa bakin kafiri ya karantar da musulunci? Musulunci suka karanta? Sun karantar da harshen Larabci, da ilmomin lissafi, da ilmomi na tattali, da na zamantakewa. Su ne aka sa su da sharaɗin za ka
Karanta littafin
Tirmidhi. Mai littafin ya ce yaren Turanci ne da yaren Aramaic. Yaren Aramaic kamar wani ɓangare ne na yaren Yahudawa, wato lahajar Annabi shine yaren da ya je ya koyo. Sai ya zama shine sakatare janar na manzon Allah, shi ke rubuta takarda in manzon Allah zai aika, idan sun aiko shi ke karantawa. Jama'a, muna da buƙatar correspondence tsakaninmu da arna ko ba mu buƙata? Su aiko mana mu aika musu. Akwai buƙata ko babu? Muna buƙatar mu yi amfani da yarurrukansu a matsayin vehicle na conveying, na isar da da'awa, wato mu yi amfani da yaran su wajen isar da da'awa, ko ba ma buƙata? Muna buƙatar jama'a. Bari in gaya muku jama'a, wallahi a yau musulunci ya fi yaɗuwa da Turanci fiye da Larabci. A yau an fi yaɗa musulunci da Turanci fiye da Larabci. Ya ishe ka misali, ka tafi net, ka tafi intanet, bayanan musulunci da ke rubuce da Turanci sun shafe bayanan musulunci da Larabci akan intanet. Ɗaya kenan. Na biyu, ka karanta, ka duba tashar Alhuda da ke kan Nilesat. Tashar Alhuda da ke kan Nilesat, wanda darasi ne ba a yi na yaɗa musulunci? Ko ka san ɗimbin arnan da suke fa'idanta? Ka san wani arne a nan Muciya ya zo ya same ni yana kallon tashar Alhuda, akan haka aka je aka haɗa mishi Nilesat, ya ce tashar Alhuda yake so ya rinka gani. Arne ne, tashar Alhuda a tashar musulunci. Dr. Zakir consultant ne, wato ƙwararren likita ne. Sai da ya haɗu a likitancin sannan kuma ya je haddace Qur'ani. Jama'a, ya haddace Qur'ani kakaf India. Dr. Zakir. Wannan malamin wa'azi yake ana sawa a kebul jama'a. Ya ce da farko shi yake biyan kuɗi a sa mai wa'azin a tashar kebul, da Turanci yake wa'azin, shi yake biyan kuɗi tashar kebul kamar ABC na sai ce su sa mishi. Ya ce kuma sai dubi jihar da aka fi ko ina maguzanci a ƙasar Indiya, ita ce.
Jihar Punjab. Ya ce maguzawa ne a nan, wani hoto yake bautawa, sai ya waye sai faɗi tsalle su hoton ya shi ne Allah shi kuma ya makala hoton. Wannan malamin ya ce ana nan ana nan, ya ce maguzawan nan suna tasirantuwa da wa'azin shi da suke gani. Sai tashar kebul ɗin sai ta samu karbuwa saboda wannan wa'azi na shi. Maguzawan suna zuwa suna subscribing, suna rijista, suna biya don su ga wa'azin. Ya ce sai tashar kebul ɗin sai ta ce to ta yafe mai ya daina biya. Sai ce ya gode. Ana nan ana nan ya ka tsallaka mataki na gaba, sai shi da kanshi kuma ya ce bai yarda su ci gaba da sawa ba sai sun biya shi kuɗi. Ya ce yanzu a haka ake, su suke biyan shi kuma su sa, su kuma a biya su. Kuma su tasha arna ne maguzawa, su masu kallon arna ne, amma biyan kuɗi suke wa malami a sa musu wa'azin musulunci. Da turanci yake wa'azin, ana sa shi a tasha Alhuda, ana sa shi a tasha Iqra al-Fada'iyya da ke Jidda. Jama'a, harshen turanci manzon Allah ya yi amfani da shi ya yada addinin musulunci. Harshe ne mai albarka. Me laifin turanci? Wane ne yayi bature? Waye halicci turanci? Karanta suratul Rum, me ya ce? Wa ikhtilafu alsinatikum inna fi zalika la'aya liman la'ani. Yace sabanin harshen wannan aya ce ga masu ilimi. Ashe jahilai ne ba su gane ba. Ibra bai fi ba nufi ba, bai rabe bai fi ba haushe ba, ba fulatani bai fi ba barbare ba. Wannan sabanin ma iyawa ce ta Allah. In ba Allah ba, je ka gidan bulo ka gani. Gidan bulo aka yi irin su ne saboda rashin fasaha. Ba fasaha. Ka duba da kyau ka, amma wallahi ko Hassan da Husaini ka gani sai kaga akwai inda suka bambanta saboda iyawar Allah. To waɗannan yarurruka jama'a, fa turanci bai da wani laifi, kuma manzon Allah ya yarda an je an koyo dan a yaɗa musulunci. Me yasa za mu ce wai wannan karatun kafirci? Jama'a, wannan rusa mu za a yi. Shawarar farko da muke bayarwa akan haka, jama'a kada ku shiru, dole ne a ɗauki mataki a kai. Tare da cewa mun san munafunci mai girma yana gudana a ƙarƙashin wannan da'awar da kuma rashin ɗaukar mata mataki a tsakanin jihohin Yobe da Borno, domin wannan da'awar ta ci yara da yawa a cikin jami'ar Maiduguri. Sannan wannan da'awar ta sake tasowa daga jihar Kogi da Kwara, ta ci yara da yawa a Federal Polytechnic da ke Idda. Yara da yawa. Kan Examination Council ana karantar da cewa duk wanda zai shiga jami'a sai ya kafircewa Allah. Sai na ce to hands up, ni dai na yi WAEC ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ni ban taɓa jin da aka ce sai ka kafircewa Allah za ka yi WAEC ba. Ban sani ba cikin ku akwai wanda ya taɓa yi? Wai duk wanda ya shiga 100 level a jami'a wai sai ya ce ba Allah sannan za a ci gaba da bashi digiri. Na ce to ni dai ban san wannan ba. Kun ji kawai ya zauna ne a zaure, wasu shashashai da suka faɗi jarabawa sun zo suna gaya mai ƙarya, wai da haka zai yi wa'azi. Jama'a ba mu yadda da wannan da'awar ba, kuma ba za mu za ta rusa mu, kuma za ta rusa ƙasar mu. Yau dama da ya aka ji, da ya aka iya dama. Yanzu na ce mana a nan ƙasar Zazzau yaran mu suna yawo suna ba, wasu yaran mu suna yawo suna roƙo, wasu yaran mu sun koma sun zama ƴan gwangwan bola. Wannan larurar da muke ciki kuma ta haɗo da wannan jama'a, wannan da'awar jama'a barna ce. Allah ya tsare mu. Bari mu ƙarasa wannan hadisi jama'a don ana mini ishara game da ainihin lokaci ya kusa insha yayi insha Allah. To shine ainihin aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya karantar da, wato mala'ika Jibril ya karantar da shi, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Dan haka duk karatun da zaka yi, zaka je karanta physiology ne, ilimi game da halittun kasusuwa da dan adam da menene da menene, pharmacy ne, ilimin magunguna, khalaq, Allah ya halitta ko, to kai dai kai da sunan Allah. Sai ce khalaqal insana min alaq, Allah ya halicci mutum daga gudan jini. To kun ga an sake dawowa me kenan? Biology.
Akwai wani professor Bafaranshe ne, shi kuma bincike ike game da ire-iren waɗannan abubuwan. In ka karanta littafin shi, The Quran, the Science, The Quran, the Bible and the Modern Science. In baka samu littafin ba, yana nan mun ɗora shi akan sultan.org, sultan.org. Littafin yana nan free, zaka je ka kwashe shi. Khalaqal insana min alaq. Malamin ya tsaya ya bincike game da wannan aya alaq. Menene alaq? Gudan jini ne ake nufi ko menene? Biologically ya tsaya ya dube ta. Ya tsaya ya dube ta game da abin da Bible ya ce, ya tsaya ya dube ta game da Alkur'ani, sai ya ce Alkur'ani shi ya dace. Aka kira shi Jidda ya je gabatar da lacca jama'a, wanda ƙarshenta wannan mutum da yanzu ya tabbata ya musulunta. Kun ga fa ilimi ne ya je karanta jama'a. Ya ce ya karanta tarihin halitta. A cikin tarihin da yake bincike sai gano cewa sama da ƙasa da amanna suke, sai suka rabu, sai wani hayaki ya fita. Ya ce binciken shi ya gano mai haka. Kun san me wannan profesan ya yi jama'a? Ni sai da na je na zauna da abokin shi bana a Jidda, shi ya ƙara bani labarai game da kanshi. Ya ce mutumin ya wuce shekara 50 a duniya yana karanta wasu abubuwa, translation na ƙur'ani suna jan hankalin shi. Sai ce bari ya aje binciken, bari ya juye shekara 5 ya koyi larabci don ya rinka karanta ƙur'ani ba tare da fassarar turanci ko Faransanci ba. Ya je zauna a Jidda ya koyi larabci, ya ƙware da larabci shekara 5, ya koyi ƙur'ani, yana karanta ƙur'ani yana fahimta. Ya ce sai ga binciken da ya daɗe yana yi game da halittar sama, sai ga ƙur'ani ya gama wannan research ɗin gaba ɗaya a cikin aya ɗaya. Allah ya ce awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy fala yu'minuna. Allah ya ce kafirai ba sa gani ne cewa sama da ƙasa da amanna suke ratqan, mannewa irin mannewar waina da waina, wato dama daban-daban Allah ya halice su amma sai manna su. Sai ce fafataqnahuma, sai muka ware su, wannan te sama wannan te ƙasa. Sai ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, sannan muka sanya rayuwar komai daga ruwa ne. Kun ji an sake bullo biology dai. Komai bai rayuwa sai da me? Sai da ruwa. Kuma wani wuri Allah ya ce mun sanya rayuwar menene? Mun halicci komai daga ruwa. Tuna mini ayar, Allah manta shiri ko na manta? Eh? Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Kowace dabba Allah ya ce da ruwa yayi ta. Kun ji kuma? To yanzu duk waɗannan ayoyin fa suna jiran mu ne, da ni da kai da ku da ƴaƴana da ƴaƴanka fa aje ayi ilimi ayi bincike a kansu, dan a zo a bayyana wa mutane mu'ujizar Alƙur'ani. Jama'a za a zauna ana ci gaba da yi wa Ƙur'ani fassara irin wadda ake da? Ƙala ya ce Allahu Allah, sai ya ce sadaqallahu alazim tammat bihamdillahi. To me aka fahimta? Ba abin da aka fahimta jama'a, ba ni bakin ba ka fassara? Ba irin wannan fassara ake so. Ana so ne a samu malami gogagge wanda zai zo yana bayyana Alƙur'ani bayyanawa ta haƙiƙa. Jama'a sai an yi ilimi. Kuma wani abin mamaki, duk abin da ka karanta a duniya in ka shiga Ƙur'ani sai kaga Allah ya riga wannan fannin naku. Jama'a kun ji, ya ce ya halicci mutum daga gudan jini, sai ce ikra, kai karatu, wa rabbukal akram, ubangijinka mai karimci ne. Wannan ayar kuma alkawari ce, duk wanda ya ilimi Allah zai girmama shi. Jama'a ku shiga GRA yanzu za ku gani, za ku ga fasara aya. Za ka je ka ga wani yaro ɗan shekara 30 ko 32 yana cikin gidan shi da matan shi da 'ya'yan shi. Nan kuma waje ga wani tsoho ɗan shekara 60 an haɗa shi da kare, shine abokin shi, za su yi gadin wancan, saboda wancan na ciki ya yi karatu, shi kuma wannan ya ƙi karatu. Don haka kare ne ma abokin shi, sai murhu da za su rinka jin ɗumi har gari ya waye. Kuma dalilin shi ne fa wannan tsohon bai yi karatu ba, wancan yayi, don haka Allah ya wulaƙanta wannan, Allah ya girmama wancan. Ikra wa rabbukal akram, ubangijinka zai girmama ka in kai karatu. Jama'a kar mu zauna da jahilci. Jahili baya da karama. Inda zaka gane jahili bai da karama, tun da kake baka taba jin jahili ya sa sunan shi jahili Wane ba, sai dai da kanshi sa malam wane yayi runto, sai dai yayi runto, ba zai taɓa faɗin haƙiƙanin shi ba. A ce ya sunanka, ya ce jahili wane, zai faɗa? Ba zai faɗa ba, sai ya runto ya ce malam wane, amma sai jahilcin ya bayyana. Farja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yarjufu fu'aduhu, sai manzon Allah ya dawo gida da wannan ayoyi, hantar cikin shi tana kadawa. Fadakhala ala Khadijata binti Khuwailid, sai ya shiga wurin matar shi Khadija yar Khuwailid radiyallahu anha. Jama'a, gaskiya lokaci yayi, amma sai an ƙara min ko minti 10 ƙarasa hadisin nan, don akwai ilmomi cikin hadisin nan, kuma ilimi muke magana. Jama'a, ku duba ladabi. Yanzu Aisha fa bata taba ganin Khadija ba. Aisha da take bada labarin nan bata taba ganin Khadija ba, amma ku duba yadda take girmama ta. In ta ambaci sunanta sai ta ce radiyallahu anha. Kun ga ladabi, kun ga ba kishi. Ba wai Aisha tana jin haushin Khadija ba, a'a, sai ta ce sai manzon Allah ya dawo wurin Khadija, sai Aisha ta ce radiyallahu anha, Allah ya ƙara wa Khadija yarda. To haka ake so. Lallai ne ƙanana dole ne su yi ladabi ga manya, sannan dole 'yan baya su yi addu'a ga waɗanda suka gabata. Wallahi jama'a, ban taɓa jin kalmar da ta min zafi akan Sardauna da aka ce wai wani mai wa'azi ya buɗe baki ya ce wai sai Allah ya azabtar da Sardauna, ya tuhume shi a ranar kiyama, wai dan yayi mana a biyu ba. Da na ji sai da na ce Allah ya isa, kuma Allah wadaran wannan kalmar. Ai Sardauna amarya ce, in har bata hau doki ba to ku ba a ɗora mata kaya ba, sai a bata ta tafi da kafa tunda an zalunce ta. Ai wanda duk bai ce wa Sardauna Allah ya ji kanshi ba, to gaskiya ya zalunce mu in ya zagi Sardauna. Wallahi al'azim jama'a, gaskiyar lamari wannan kalma ta yi mini zafi, kuma gaskiya ina gaya muku, wallahi inda wanda ya ji ƙasar din, wallahi ku bani, zan je in kai shi kotu. Allah Allah, zan je in kai shi kotu in ce ina ƙarar wannan ya zaga mana mai gida, kuma mu ɗauki lauyoyi, ko ya tuba ko a hukunta shi. Allah kuwa, wannan kalmar wallahi bata gaza da kalmar da wancan gwamna na Gongola ya taɓa akan Sardauna aka cire shi ba. Wallahi duk mai wa'azin da zai zo ya taɓa mana Sardauna, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. No compromise. Saboda mun san waye Sardauna, kuma mun san me Sardauna ya mana. Amma zafin kai ne da son addini da rashin sanin shi. Yanzu jama'a, muna neman photostat ne fa na.